أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka yadda da mu da ayyukanmu. To a gurguje yan uwa, kamar yadda kuka ga topic shine kaji mara tarbiyya wai bai san wane ne Alkanawi ba. Sai kuma na ƙara da cewa babu wanda ya kai sufaye ƙarya. Kwata-kwata daman haka addininsu ya ginu, akan ƙarya ya ginu. Ƙarya wa Allah, ƙarya wa manzan Allah. Daman kuna da aƙidar haddasani qalbi an rabbi, kuna da aƙidar ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqazatan fa akhbarani bi kaza wa kaza. Daman kuna da wannan aƙidar. Akwai littafi wanda zan sa insha Allahu, wanda Sheikh Habibu Ahmad Gusau ya wallafa shi, ya sa masa suna da ƙarya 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 guda 70 wanda aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani, wanda ya yi su ne ga Allah da manzansa. Akwai littafin insha Allahu cikin wannan satin ko next week insha Allahu za mu fara. To wannan mara tarbiyya ya ce wai bai san Alkanawi ba. To daman idan sufi ya yi ƙarya, daman haka addininsa yake, ya gini ne akan ƙarya, wanda wannan magana ba ni na faɗe ta ba, sufin ne shi ma ya faɗi. Imamu Suyuti, in kana da alfiya nasa da ya akan ilmin mustalahil hadis, yana bayanin hadisi maudu, yake cewa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace mafiya sharri gurin yi wa manzan Allah ƙarya su ne sufaye. Suna zaton wai lada suke tsammanin Allah ya ba su cikin da'awarsu da suke, amma sun fi kowa sharri gurin yi wa annabi ƙarya, in ji Imamu Suyuti. Shi yasa dan mara tarbiyya ka fito ka ce baka san Alkanawi ba, wannan babu abin mamaki, saboda ku ƙarya a wajenku haka addini ce, addini ce ƙarya a wajenku. To gaskiya dole ka ce baka san Alkanawi ba, ban yi mamaki ba, dan duk duniya ga mai hankali, mai karatu, mai ilimi, wanda ya san abin da ake yi, ba irin kawai bi ta zaizai ba kiɗanka na ji na biyo ka, wanda suke saboda Allah, masu hankali, masu lura, masu karatu, tabbas babu wanda ya yi ma abin da ni nema. Don ni ne muku tsirara ɗaya bayan ɗaya ina ɗaukar ku, in zo in yi topic a kanku in ce kai jahili ne. Na yi a nan ya fi a irga har yau har gobe ba wanda ya janye kalman nan daga kanka bisa ilimi, sai dai bisa dabaru, babin nasiha, a ai bai kamata ba, a ai malaminmu ne. Amma dai a bani amsa cewa abu kaza da kai jahilci ne ba jahilci ba ne, babu wannan abu. To shi yasa dole ka ce baka san da ba, kuma ƙarya kake ka san ni, zan tabbatar ma da haka. Kai ko prop, wallahi dan dai wa'insu abubuwa na gefe ba na so in shigo da su, amma prop shi ma ya fito ya ce bai san ni ba, kamar yanda na yi ma haka zan masa shi ma haka. Koza.
Kai ma ka fito ka ce baka san waye Alkanawi ba. Duk cikinku kun san ni, kun san abin da nake faɗi. Kun san ni, kun san abin da nake faɗi yana shiga ku kuma yana shiga ɗalibanku. Kuma wallahi ba za ku iya warware shi ba. Kuma duk wanda ya sake ya yi gaba da gaba da ni, sai ya ji ba daɗi. Da aka wannan da'awar bai san Alkanawi ba, wannan ƙarya yake. Ni ba na ƙwaina sai da zakara. Duk sanda na zo zan danna mutum ya faɗi, in ya faɗi sannan kuma sai in zo in ba shi amsa. Na san abin da ya sa ka je ka fara wannan karatu cewa Ibn Taimiyya kaza ka fara yi. Yawa, mu ba za mu kula ka ba. Sanarwar da na yi na cewa za mu zo, shi Mala Abubakar Maɗatai da yi wannan littafin yake zuwa yake ɗaukowa ya dassi, ya yi khiyana ilmiya kansa, za mu daraba kanka ba. Kai ai jahili ne, kai mun rufe ƙofarka. In kuma ka ga mun kula ka, to tabbas halka da na zauna na ce kai jahili ne, na bayyana jahilcinka, sai ka fito ka warware a ilimance, ko wani mabiyinka ko ɗalibinka ya fito ya warware a ilimance, sai mu kula ka. Amma shi malamin naka shine sa'amu. Yanzu na cewa ko baka sanni ba, zan bayyana ma kowa ya fahimci ƙarya kake. Daman haka addinin ku yake, addinin ƙarya, addinin sufaye, kuma sufi ne ya faɗi. Imamu Suyuti: wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u. Mafiya sharri gurin yi wa annabi ƙarya, su ƙirƙiro hadisi su ce manzon Allah ya ce, su ne sufaye, in ji Imamu Suyuti. To ballantana kun wa Alkanawi ƙarya. Zan fara dannawa, ku fara jin inda zai faɗi. Allah ya sa mu dace. Ya dannawa za mu yi, babu ku yi haƙuri.
Wato na
Ra'ayi irin ku, Allah ya yawaita mana irin ku ko da kuna salafiya.
Abu na ƙarshe malam, kuma akan ka ne wannan na ƙarshe.
Na'am.
Wallahi ni wato na gazgata wajen 100% zan ce na gazgata gaskiya kake bayyanawa, amma abu ɗaya da ka faɗa dan ya ɗan girgiza zuciyata.
Na'am.
Wanda ni na ga na kama maka wannan magana ne ba dan na haɗa wani husuma ba, saboda a kawar da iskala da suke cikin zukatan mutane.
Eh, wace
Kamar da ne maka bayani akan wannan Alkanawi na Kano da yake magana akan maulidi da shubuha da yake inkarin Malam Makari ya kawo, sai ka ce ai kai waye ma Alkanawi, ai kai baka san shi ba. Yanzu malam, bayan da za ka ce baka san shi ba.
Agaron Ina wanda na sani, abin da ya sa na yi kokonto, akwai Alkanawi, wani ɗan Shi'a da yake Iraki, a Sarki Zaki yake karatu, wanda shekaran jiya ma lokacin da muka yi wani karatu ne akan Shi'a ko kwana 3 ya bugu.
Ai kamata yayi.
Shi kake magana ne ko wani Alkanawi ne?
Ba shi ba, wannan Alkanawi ne da ke rubutawa, shi ɗalibin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ne, wannan Alkanawi.
Matsalar shi ne na gaya maka yanzu, ni tun da nake karatuttuka na, ka taɓa jin na yi magana akan wani mai suna wani Alkanawi daga cikin salafiya? Tun da nake, kaga wani, ni ban san shi ba. In na ce ban san shi ba, kai mun uzuri. Da na san shi, zan ce maka na san shi. Amma maganar da ake yi, ni ban gane shi ba, ban san shi ba. Wanda na sani, shekaran jiya dai ya bugo, sunan shi Alkanawi, daga Iraki ya bugo ya yi jawabi. Ni na ɗauka duk a kansa ma kake magana. Amma yanzu kamar shi wannan da ka kira Musa Yusuf, kaga shi na san shi, na san yana zuwa Sarki Zaki karatu da sauransu. Abin da uzurai da yawa kuma menene misali saninsa? In na san shi shikenan sai na yi me, ko in ban san shi ba sai na ƙaru da ni.
Yawa, kamar da na
To shi yasa to haka ya faɗi, wai bai san waye Alkanawi ba. Shi yasa to ɗan uwa, na san duk da yake dabara kai masa na cewa ka yadda da abubuwan da yake faɗi, yauwa kusa kaza kaza, saboda kai masa tarko. Ai raddi ga Alkanawi wallahi sai an shirya. Ko prof ya da ya zauna a gabana ya maimaita wannan maganar, wallahi sai na nakasha shi, sai na girgiza shi, ballantana jahilai. To tsaya, shin ya san Alkanawi a aikace ko kuma a'a irin addininsu na ƙarya yayi? Tsaya yayi bayani da kansa.
Ala guda biyu, ɗaya daga cikinsu dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi, saboda ya yi A zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu a Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana a kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, bani da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanji zai iya tattauna da mu, labas. Har yana cewa kamar shi Alkanawi, yana magana kamar ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a Jami'ar Faisal da take Saudiya. To ba Jami'ar Faisal ba, da Faisal ɗin ma mu za mu iya tattaunawa. Wallahi da Bin Baz da Usaimin za mu tattauna, ballantana malaman ku, ballantana kuma ku 'yan yara da kuke rarrafe a cikin al'amuran. Ba laifi ba ne, gayyar ku 100% an amsa, illa iyaka shine mu.
To kun ji, shi yasa na ce wato dan sufi yayi ƙarya wa Alkanawi, ga manzon Allah ma ya saba yi, ba matsala. Kaga wannan shi yasa nake cewa Allah ya ji kan malamai na sunna. Zaka ga yanda malamai na sunna suke yi, ba sai muku ƙarya, ba sai muku sharri, ba sai muku ƙage. Shi yasa jama'a suka fahimce su da yawa. Da sai ka ga gari kafin a ce wani ahli sunna ne, za ka ga akwai, zai yi wahala, zai yi wahala. Sai ka ga ana nuna gida ɗaya kafin ka ƙara samun gida wanda akwai ahli sunna a ciki. Sai ka ga sai ka gama kewaye garin ma a ce ma a wane ne ɗan izala. Amma yanzu fa saboda sun riƙi gaskiya da suke faɗi a kanku, ku kuma kwata-kwata daman addininku ya gini ne akan ƙarya. Kaji a can ya ce bai san Alkanawi ba, amma yanzu kuma yana faɗi. To lokacin da yake wannan magana, lokacin da ya fito yana fifiƙa cewa shi yana jin Larabci, ya san Larabci, wallahi da ka fito ka sake ka haɗu da ni da Malam Nura, lokacin da ka fito ka ce ko izala ce ta yi kaki, in dai kakin nan yana magana zai ce ba daidai kuke ba, za ku yi raddi. Wallahi da ka fito duk duniya sai ɗaliban ilimi sun fahimci kai kam jahili ne. Lokacin da muka ce ya fito mu yi muƙabala da shi ta Larabci, babu Hausa a ciki kwata-kwata, wanda da ya karɓa, yana karɓa daman saboda na san su, yana cewa Sarki Zaki ya masa tarko, ka amsa, ya ce na amsa, ka amsa, na amsa, ka ce ko ma waye, ya ce eh, ka ce ko waye, ya ce eh. Sai ne sauri ne postin na sanar, na ce to mun amshi muƙabalar da Larabci. Yana ganin wannan postin ɗin nawa da daddare na yi, kafin safiya ya rikirkice. ‘Yan uwansa ‘yan ɗariƙa suka yi masa ahir, kakka sake ka yi karo da wannan Alkanawin, ahir yaran nan za su baka kunya. Sai gashi ya fito a mota, kuma saboda rashin wayo da ya fito a mota, saboda rashin wayo da rashin tunanin me yake faɗi, sai ke cewa wai duk da wai 'yan uwa suna cewa kan mu saurare su, ai ko kaza. Ka ji fa, da yake rashin wayo sai ke maimaita 'yan uwansa. To wallahi tabbas sun baka shawara mai kyau, dan kam da baka ƙara da'awar ka iya Larabci ba, wallahi wallahi da baka ƙara da'awar da Larabci sai ma nauyi a baki. Wallahi ni ko yanzu ba wai alfahari zan ba, kuma ba ina cewa ba na kuskure ba, ko kuma in ce na iya Larabci ko alfahari, amma so nawa na sha zuwa na yi shiri, na yi program a nan da Larabci, ɗalibai na jami'a da yawa su ringa bugowa, ina magana, muna tattaunawa kan masail. Na shayi a fedin Sarki Zaki, amma kai Larabci na minti 5 ba a taɓa ji ba. Ba wai yana cewa ko ina da awawai na iya ba ne, idan ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Kai ne in baka iya Larabci ba, baka itqaninsa a bakin ka, za a zarge ka dan shi ka karanta. Ni kuma ɗalibi ne na shari'a, jin cewa dole ne in iya Larabci, dan sai na iya Larabci zan gano abin da ake nufi cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda da Larabci aka rubuta. Amma kai kam kai zaka ji kunya. Amma duk da haka na sha zuwa in yi fiye da awa ɗaya a bubbugo waya kuma a naƙashe ilimi. Kai kwa Larabcin minti 5 baka taɓa zuwa kayi live ba.
To lokacin da muka yi masa wannan tahaddi, sai ya fito kamar mahaukaci a cikin mota. Nan ya ringa surutai, ai kaza kaza. Sai ya zo fa da ya amsa, wallahi da ka sake ka zauna, da ka sake ka zauna, to wallahi da shewunan kuma sai sun ji kunyar danganta ka zuwa gare su wallahi. Dan sai sun yi bara'a kai ba ɗalibinsu ba ne, dan sai mun ma tsirara. Daman ai na shayi yanzu in ce kai jahili ne. To kaga dai nan a nan ƙiri-ƙiri ba kwa jin kunyar ƙarya, ku yi ƙarya, shewunan ku su ƙarya. Ku yi ƙarya ga Allah, ku yi ƙarya ga manzan Allah, sannan ku yi ƙarya ga mutane. Kaji a haka yake cewa wai shi bai san Alkanawi ba. To wannan kenan. A haka zan ƙara dannawa a ƙara jin Alkanawi a bakinka. Yau sannan sai ka zo ka fito ka ce kai baka san Alkanawi ba, ga wani ma.
Ta ko a bahasi idan kai, akwai masdar asanawi, akwai kuma masdar wanda yake asli, wanda to idan ka zo kana istilali, dole za ka koma asli ne.
Al-masdar sanawi
Dan haka yanzu
Na'am, kana nufin al-masdar sanawi ko?
malam Ko min littafi.
Malam Alkanawi. Ko Alkanawi sunan shi?
Da ya faɗi Da yake janyowa ya ce
Eh, Malam Alkanawi.
To, dan gaya mai, ina zuwa,
an faɗa
Bari ya kare.
ya zan saurare shi, maganar sa mai kyau ce. Maganar sa mai kyau ce.
Sannan abu na ƙarshe.
Bari ya kare shi ka tambaye shi abin da aka tambaye, hankuri. To Malam Alkanawi, muna jin ka. A wai cikin magana kai tambayan ka na farko.
To tun da nake ban taɓa cewa kai ka faɗi magana in ce wai magana ka mai kyau ce a ilimi ba, ban taɓa ba. In kuma na taɓa gurin da kai na zo nema taskiya kai malami ne, wani ni ma ya je ya sa muryata in ambace ka. Amma ka ji kana Alkanawi sunansa ko maganarsa mai kyau ce za ka saurare ni, gashi kana faɗi. Ke sa ku daina yin ƙarya, ƙarya ba kyau, ƙarya ba kyau wallahi. Ko shewunanka sun san ni, ko shewunanka sun san ni, he ballantana kai jahili, malaman ma sun ma san ni. Tsaya in ƙara dannawa ku ƙara ji.
Wa idan da yau ne
To.
Alkanawi, na ji daɗin maganar ka, kuma haka nake so. Na ji daɗin maganar ka.
Malam Alkanawi, ka kare zancen ka ko?
Eh.
To mun gode.
To barakallahu To bari mu amsa na ɗaya bayan ɗaya.
Assalamu alaikum.
A barakallahu fi, haka muke so duk wanda zai kira ya faɗi ra'ayinsa cikin mutuntawa da girmamawa. Dama abin da ba a so al-khilaf ne ba a so, amma al-ikhtilaf wannan abu ne wanda yake sananne, ba za a tafi a gaba ɗaya fiska ɗaya ba.
To kaji, to tsaya in ƙara dannawa ka ƙara faɗi. Ni kuma kai kam in ka ji na ambace ka live to da jahilci nake ambatanka. Tsaya in ƙara sa ma ka ƙara ji sosai, ka ji Alkanawi a bakinka uwa Fatiha.
Ya shafi ya ce ka'ida da sauransu ko da nasa shi a wancan karan shi ne suka yi mukabala da Malam Junaidu ko?
Na'am.
To alhamdulillah ka yi mukabala da Malam Junaidu, amma ni farkon karatun ku ban ji cewa ka lissafo sharaɗin mu kaza, sharaɗin mu kaza, sharaɗin mu kaza ba. Ni kuma nan kafin na fara jan bakin wani littafi sai da nace ga sharaɗi, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma kai ma da ka faɗi sharaɗin ka, bani da yancin karya, bani da yancin karya. Kuma wallahi maganar da kake cewa na faɗa, wai a lokacin da kake magana nake cewa ba zan saurare ka ba, ba zan saurare ka ba a lokacin, wallahi tallahi haka kawai ne da waya nake magana, ko ganin ka ma bana yi. Sai daga baya da na saurara ma sai na ji wasu maganganu na da dama ma ba su fita ba. Ballantana in ji ma me ka faɗa. Mutane ne suke haka ko min cewa daga baya kuma ni ma na gani cewa fa Alkanawi ya ce shi ba zai saurare ka ba, ba zai amsa maka ba. Alkanawi ko kuwa Albasari? Alkanawi, Alkanawi. To shi ne, amma ba wai wani ka'ida ba, wai wani abu ba ne, ka'ida ce na sa kuma na faɗe ta.
Shi yasa tun daga sanda kai ka fara zuwa faidin Sarki Zaki, da ai yanda nake tarfa ku zan sa shi ma in danna aji. To wannan kaji duk daga ciki. Kai tsarin nan ba ku samfur na wa'insu malamansu, wallahi ina dukansu suna ji, kuma dukan yana shiga, wallahi yana shiga. Tsayin fara sa muku na wa'insu malaman.
Shehu Tijjani ya ce iza masaka zamani yawman bidaimihi, ya kawo dai baitotin har zuwa ƙarshe.
Wato Shehu Tijjani ya ce idan zamani ya shafe ka da kumci da matsuwa da tsanani, ga abin da za ka yi, ka je ka zauna kana kira an ya Tijjani. In ka kira sunan shi Tijjani, bukatan ka zai biya, wato ɗauki da samun sauƙi da walwala zai zo maka. Kaga wannan maganar, ka kalle shi ta wannan mahanga. In ji Anas yana magana wai ya zo a Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjanin ne ya fada, wai Shehu Tijjani ya faɗi. Ga dukkanin mutumin da yake dan adili ne, shi yasa nike ni gaba dai bana son ina mai da hankali na kan Alkanawi, don abin da na fahimci wato rudadde ne wanda yake shi duk abin da ya zo masa kai kawai yana fada ne, duk abin da ya zo masa kai da waye faɗi shi yake duba. To akan haka ni ina kallon kwata-kwata mutum ya yi magana ya ce a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce, alhali wannan maganar da wannan baitin da yake kawowa ba Shehu Tijjani ne ya fada ba, ba Shehu Tijjani ne ya faɗi wannan maganan ba. Da kai Alkano yi kaje ka ɗauko Addurratul Kharida, wato sharhin Yakutatul Farida, kana cewa ai ga baitin wato Saidi Sheikh Abdul Nasir ya zo yana magana can cewa gashi nan, wato kwata-kwata babu maganan a Jawahirul ma. Shi ka zo wai yan tarika ma jahilai ne, gashi nan ma sun ce wai babu wannan maganan, Anas ya kirkiro ne. Ma'ana babu maganan a Jawahirul Ma'ani, don Anas ya ce a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijani ya ce. Da ka zo in kai adili ne, shi ka ce eh, Anas ya yi karya, ba Shehu Tijani ya ce ba. Shi ka ce Anas ya yi karya, ba shi kuma cikin Jawahirul Ma'ani. Amma ka zo malam Anas, kai dai rabu da su kawai, ka rabu da su, jahilai ne, ba su ma san abin da ke cikin littattafan su ba. Don Allah, da kai wannan maganar wa, kar in yi amfani da wata kalma wanda yake ba ita ce daidai.
To kaga yanda za ka san cewa kuna ji ku bi gaskiya kawai. Da shi ma zagi na zai yi. To wai a haka kuke cewa ba ku san Alkanawi ba, kai kake fitowa kake cewa har yanzu ban gama nuna masa ƙaryarsa ba. Ku gani, shi yasa malaman ku maƙaryata ne wallahi, ba sa jin kunyar ƙarya, ba sa jin kunyar ƙarya. Mu dai je haka za ku yi ta jin Alkanawi a bakinsa, za ku yi ta jin Alkanawi. Mu je.
Ba biɗa ba ne. Ka fahimta? Ta yadda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci magana Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi me ne? Biɗa ne ko ba haka ba ne, sarki zaki? To a gurin Shehu Ibrahim kuma maulidi ba biɗa ba ne. Sai Ibrahim aka tambaye shi ne dalili, sai ya ce ai maulidi ya samo mai asali daga hadisi, ya ce daga Alqur'ani. Allah yana cewa wa kullan naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni annabi muna kissanta maka dan mu
To wannan kenan, mu ci gaba dai ka ƙara.
Wannan tattaunawar da sai da Alkanawi, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka masa da alhairi. Alkanawi ya yi iyayi ya gudu, amma sai da ya masa idar, ya sa shi a cikin wato kurkuku, ya ƙi bashi ya gudu. Magana da aka ɗauko, ya ɗauko ta al'asul ibadati at-tawakkul, sai ya tsaya masa akan ta, yana neman ya gudu ya jono magana shi Ibrahim. Abinda ake masa tambaya ya amsa, ya ƙi ya amsa.
To duk fa wannan ba a san Alkanawi ba ne. Tsaya kuma ka ƙara jin wani abu da zai baka mamaki, za ka ji duk a ba a san Alkanawi ba ne. Ku yi haƙuri.
Menene inda Alkanawi inda ma da Alkanawi ya shigo, Kowa na gani ka wannan no gwanda so inda ma da Alkanawi ya shigo, kowa na gani ka wannan no gwanda sauke shi kawai.
A Za ku yi.
Na rasa menene me ke ciki ne, menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a gwanda sauke shi a sauke. Wani abu ke ciki ne, ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo tambaya, amma inda Alkanawi ne zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a, ka ku ga laifin Malam Abbas kaɗai, a'a, wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake mun me yasa, menene? Ban gane ba, wallahi ban gane ba. Eh, Malam Garba, salamu alaikum, Malam Garba.
Eh, na jin ka, sarki zaki, na jin ka.
Eh, na ce ban gane ba, ba Malam Abbas Sadauki kaɗai ba. Kowane ne yana karatu a nan, kowane ne.
In dai ta ɓangare mu kowa in dai Malam Alkanawi ya shigo ciki, a sauke shi, a sauke shi.
Na'am.
Me yasa? Menene yan comment da malluman gaba ɗaya, me yasa?
Eh to, abin da yake faruwa, sarki zaki, ka gane matsalan ba za a fahimci juna
Kaji yan comment da malaman gaba ɗaya, inda Sarki Zaki.
bane.
Ko amma kowa na zuwa yana tambaya, kowa na zuwa ya tambaya, amma in dai Malam Alkanawi ne.
Ba za a fahimci juna ba saboda ka san zai tsaya shi da ita jan lokaci, shi yasa muka ba da kan shawara din cewa idan har da a dinga irin wannan, duk karatun da malaman ɗarikan Tijjaniya suka yi, in ya ga yana da ja, maimakon ya kira direct a yi ta jayayya a ɓata lokaci.
Okay. Oh, wato Malam Alkanawi yana da gaddama kenan. Inda ka ce na da jayayya jayayya, wato gaddama kenan ko?
Na'am.
Wato Malam Alkanawi yana da gaddama kenan ko?
Gaskiya mara Kanawi shi yana da jayayya, saboda ko an faɗa ma zai sake fitowa ta wani gefe.
Okay.
Suna ana ɓata lokaci tunda babu time. Gara duk lokacin da aka yi karatu ya sa rana ya zo ya mayar da martani. Kaga yanzu karatun da Malam Abbas yake yanzu haka yana mai da martani ne wa Malam Yusuf Musa Asadu.
Okay. Eh eh.
Ka fahimce na yi.
Na'am.
Domin mun fi
To duk wannan fa a duk ba a san shi yasa ku daina ƙarya, ku daina ƙarya. Wallahi yana daga cikin abin da yasa Izala ta yaɗu, ƙarya da ba kwa tsoron Allah, ƙarya da kuke wa mabiyanku. Shi yasa daga mutum yana son gaskiya yana karatu sai ya guje ku. Shi yasa kullun ƙara yawa ahli sunna suke. Tsaya mu ƙara ji, duk ba a san Alkanawi ba. Tsaya ku ji kuma yadda kuke.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, dan Allah dan annabi. Admins da muka mai da ko admin akan wannan shafi. Na yi magana cewa dan Allah a daina delete programs mallu. Kanawi ya zo yana
Dan na ga ya dan fara nuna wa yana dan ba da matsala, amma tsaya mu gani. Ku yi haƙuri, insha Allah zai noma. Ku yi haƙuri. To ku yi haƙuri.
Malam Kanawi ya zo yana program, ku bari yayi. In ya kare, muna da malluma mu na Tijjaniya da za su masa martani. Amma me yana program a share? In dai gaskiya an
Sarki Zaki, Allah ya ƙara ma lafiya. Amma ka sani duk cikin wa'annan jahilan da suke a matsayin malamanku, wallahi ba mai iya tunkara ta ko yi min raddi. Dan ni prof nake wa raddi, kuma in na zo zan wa prof raddi, in na yi raddin ya yi. Saboda daman kafin in yi sai da na samu ƙawa'id dawabit ilmiya, sannan na zuba su, na kuma ɗora zancen prof a kai. Shi yasa ɗan uwa da kaje ka samu wancan jahili kake gaya masa wai ya tanka Alkanawi, yewa Alkanawi raddi, wa ya gaya ma zai iya? Wa ya gaya ma zai iya? Ko wanda ya faɗi maganar ya zo gabana, wallahi sai na girgiza shi komai falsafarsa. Shi yasa dole ya ce ma bai san Alkanawi ba, ba abin da ya rage gare shi illa ya ma ƙarya. Haka kuma ƙaryar da kuke ne ake ganewa, ake gane cewa maƙaryata ne ku. Ni ban taɓa kaga dai har yabo na yake, a zai saurare ni abin da na faɗi, amma ni ban taɓa ni in yabe ka. To ai kai kwata kwata kai abin da kake na ilimi ɓata ilimi kake, jahilci kake bayyanawa tsantsa a ciki, sai kuma rashin tarbiyya. To in yabe ka in ce mami. Amma kai kan tsaya in sa sai in
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, dan Allah dan annabi. Admins da muka mai da ko admin akan wannan shafi. Na yi magana cewa dan Allah a daina delete programs malluma. Malam Kanawi ya zo yana program, ku bari yayi. In ya kare, muna da malluma mu na Tijjaniya da za su masa martani. Amma me yana program a share? In dai gaskiya an ka sake hawa, domin yau da gangan na yi da ya fara program na hau, ina kai na ga an kase shi, ba ya kawo mini kara ba ne. In dai gaskiya abun mun zo mu yi karatu ne, mun zo mu koyi ne, ba wuri ne da aka zo a yi hayaniya ba. In dai aka sake goge shi, wallahi zan cire kowa in bar iya malluman da suke program. Gaskiyan Allah da na annabi, in dai aka sake cire shi, wallahi zan cire kowa kan admin, domin gaskiya na kafa wannan ne domin mu ci gaba. Ya kai lokaci gaskiya ba zan raga ma kowa ba. Mai sa ba zan raga ma kowa ba? An zo a ci gaba ne. In kai baka jin zafi, baka kishin ci gaban wannan shafi, she dai ka zo ka saka zage-zage, abin da ya zama na amfani she ka goge. Gaskiya za mu yi salamun salamun da kai. Mun girmama ku ne muka mai da ku admin. Da all the time nake fitowa nake bayani, nake gaya wa mutane wannan shafi Kwanan nan shekara bai kai shekara ba muka mai da ku admin. Wannan shafi tana nan fiye da shekara 7. Shi yasa dan Allah ba zan yadda wani ya zo ya bata mana shafi ba, ba zan yadda ba gaskiya. Ido ya yi ja. Inda aka sake goge karatun kowane malami ne, wallahi zan cire duk admin a kai, mu bar iya mallumman da suke amfanar da mu, da suke karantar da mu.
To, wannan shine abubuwan da suke faruwa. Da haka wallahi ni ba sa'anku ba ne, ina gaya muku wallahi, kuma ban faɗi ba sai da na auna ku a sikeli a duniya. Na sha zuwa nan na ce wane jahili ne, sannan na kawo jahilcin nasa na zuba, sannan na buɗe layin waya in ce a kirawo a kare. Ba ku da ɗaliban da kuka ba wa karatu wanda za su iya kare maganar ku. Wannan ke nuna cewa ba kwa koyar da al'umma daman can. Shi yasa ƙungiyar Izala ta yi muku kankat. Yana da kyau in ɗan danna ku ji daga bakin su waɗanda kuke cewa malamai ne, su kansu sun gane cewa mu ba sa'anninku ba ne. Shi yasa in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ku je ku karantar da al'umma. Yana da kyau in ɗan daddanna akwai kai ka ji abin da ya cutar da ku. Abin da ya cutar da ku shine lokacin da ya kamata ku koyar, lokacin ku kuma sai kuka koma kuna zage-zage na ahalis sunna. Su kuma ahalis sunna suka je suka yi ta koyarwa. Tsaya shi ma ɗaya, tsaya ɗayan ku yayi bayanin abin da shehunanku suka yi a baya.
Su ma ba da zagin ba suka yi hijacking sunan. Kowa ya san lokacin da suka zo suka yi hijacking din sunan, Allah ya gafarta wa magabatanmu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna dan izala jakin banza kaza kaza, ana zagin su, su kuma suna hijacking, suna ƙwace sunan daga hannun masu shi.
To kaji ko, shi yasa zagi ake koya muku. Shi yasa wancan mara tarbiyyan da ya ce wai ko da Bin Baz ne. Yanzu ni nan kai ko me na sha baran iya zuwa in dubi Sheikh Dahiru Bauchi in ce ko kaza ko kaza ko kaza ba, saboda tarbiyya ake koyar da mu. Ko da Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, shi zai dubi Bin Baz ya ce ko shi bai yi kunya ba, ya yi rashin kunya ko shi. Kaga ballantana kuma wannan yaro mara tarbiyya. Shi yasa na ce ɗariƙa kun riga kun mutu. Waɗanda kuka ɗauka su kare ku, na farko jahilai ne, na biyu marasa tarbiyya. Shi yasa in za ku canja tsari ku canja, ku koyar da al'umma, ku ba su ilimi, ku raine su, sai su zo su kare ɗariƙar. Amma waɗannan in dai kaga mutum ya bi ya yadda da hujjar da irin waɗannan jahilan suke bayarwa, in ma jahili in ma ɗan son zuciya. Ɗan son zuciya shine za a yi zagi ya ce dalili aka kawo, a yi rashin tarbiyya ya ce hujja aka kawo, a zagi mutane a yi rashin mutunci ya ce martani na ilimi aka bayar. Ko kuma jahili wanda bai san dalili ba sai a janyo abu a murɗa sai ya ce shi ya gamsu. Wannan to jahili kenan. Shi yasa amma haka sai dai mu muku kankat, mun girme ku, mun girmi tunaninku, ku je ku yi karatu ku karantar. Shi yasa zan zo in yi wani shiri insha Allahu mai taken "Prof yana gini, jahilan ɗalibansa suna rusawa". Zan zo in yi. Tsaya shi ma ko zai ya faɗi inda kuka sami illa. Tsaya ko zai ya faɗi inda suka sami illa su ma. Tsaya.
Mu za su koma makarantu. Wannan ba zaɓi ba ne, in dai wannan shine marhala ta farko, ƙauyoyinmu za su koma makarantu. Wannan ba zaɓi ba ne, in dai wannan shine marhala ta farko ta recovering matsalolin da ko inda muka samu failure. Marhala ta farko da za mu zo mu yi idrakin wannan matsalar shine wannan zawiyoyinmu dukkansu su koma makaranta. Ko da a sati so biyu ne, ko da a sati so uku ne. Ina kira dukkan waɗanda suke jin wannan, Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Zawaya ɗinmu dukkansu su koma makarantu, mu fara daga wannan mu gani. Saboda yanzu zamani mutane kiwa gare su, ba kowa ke ɗaukar littafi je gaban malam ba. Wannan 'yan mahadarorin da ake a masallaci shine yake bayar da natija. To mu ma mu kama ba littafi guda ɗaya da zaka zo da shi zawiya a ce a rasa.
To da haka mun muku fintin kauni. Shi yasa mu Kamar yadda nake faɗi ne, ni duk cikinku sai da na gama da ku sannan na tafi zuwa ga malamanku. Shi yasa wani ɗan uwa ka fahimta, ka ce wai su zo su warware abin da Alkanawi ya faɗi, wallahi duk cikinsu ba mai iya warwarewa na ilimi, sai dai in zagi ne da rashin tarbiyya. Wannan kuma a'a, dama akwai su da yawa. Wallahi akwai waɗanda sai su zauna su ta zagi na, duk ina ji, ina ji zagi ba shi aka koyar da ni ba. Nan yana da kyau in ɗan sa muku irin masu zagin nawa, ka ji duk ina ji. Inda a ce kuma dalili kuke faɗi na ilimi na karatu, to da zan iya fa'idantuwa daga gurinku. Amma kullum in kuka yi sai in ƙara jin wani raina.
Ba mu da amfani Wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu ƙyale ga baki ɗayan mu.
To ban ga abin ba, ba lalle ne kuma in gan shi ba, saboda da na yi posting ɗinsa. Shi yasa waɗanda kuke turowa zagi na suke, zagi na suke, ba wai raddi suke min na ilimi ba. Shi yasa ba na waiwaye su. Amma ba na raina wanda nake ganin a bayansa akwai al'umma sun yadda da shi, ina tunanin zai batar da su, ba na raina shi. Shi yasa ku da kuka sai da na gama da ku duk cikin ku ba wanda ban ɗauko na ce jahili ba ne, sai dai a kira ni ai bai kamata ba kaza, amma in ce to ba ni hujjar kaza ba jahilci ba ne, ba a iyawa. Shi yasa wannan ƙarya da kuke yi, shi yasa wallahi jama'a, shi yasa jama'a wallahi suke gudakku, saboda ba ku yi musu ƙarya. Kwanaki nan na zo na kama Shatima Almiskin da ƙarya ƙiri-ƙiri, ya karanto abu cikin littafi. Zan da kansa daman so nake sai na zo Ghana na ɗan samu relief haka, yawa na ɗan zauna saboda yanayin tafiya. Zan zo in zo kan Shatima Almiskin kuma a fedin Sarki Zaki. So da yawa idan na zo na ce za a sanar ko aka sanar cewa za a yi zan yi karatu akan Shatima Almiskin, sai ku ta buge-bugen waya ga Sarki Zaki. Me yasa to mu yanzu mukan ƙyale ku? Shi yasa na ce abin naku akwai question mark, duk da cewa ina bibiyar abin ne a hankali. Idan kuka ji zan yi an sanar zan zo in yi halƙoƙi na akan Shatima Almiskin, sai ku ta buge-bugen waya, sai ku zo ku ta ku kaza, ku kuna taka, kuna ta ɗaukar abu na hayaniya. To yanzu ina faɗi ne live, yanzu wannan ya kau. Shi yasa hatta na wancan da yake yi, ina ganin har yanzu ina gani shi ma wancan jahilin shi ma da yake yi akan wai Sheikh Nasiruddin Albani. Kaga ai mu ai ba mu ce komai ba, saboda me abu ne faɗi, saboda mu jama'a daman waɗanda kaga sun fahimce mu to suna da hankali, ba mahaukata ba ne. Duk wanda kaga ya fahimce mu to daman yana da nutsuwa da hankali. Shi yasa zaka ga taron yuyu tarkace an fi samun su a can. Amma in ka samu nutsatse mutum in ka bibiya ahli sunna ne. Haka kuma baya hana a ce a'a a can din ma babu nutsatsu. Tabbas akwai nutsatsu a can, amma galibi in ka ɗau irin waɗanda suke marasa tarbiyya cikin addini da irin wani abu, in ka ce ɗan izala ne, wai ta wani wai ɗan daudu aka ce wai kai wai ɗan izala ne, ce Allah ya kiyaye, ainihin sallata da nake ba irin haka ba ce. To kaga shi yasa duk irin wani tarkace saboda ku ne kuke ba su ƙofa. Amma hatta ahli sunna in yayi wani abu zaka ji ku da kanku kuna ce a kai fa ahli sunna ne, saboda ahli sunna ba sa yi. Shi yasa to wannan kaga yanzu wannan kayi ƙarya. Daman na zancen cewa kai jahili ne, dama an gama wannan, an gama. Har yanzu kuma a matsayin jahili nake kallon ka. Sannan abin da kake yi wanda shine na ƙarshe, abin da kake yin bayani a kai wai na cewa wai ka ɗauko halƙoƙi kana ba da amsa. Ka ji mun ce mu Mala Abubakar Maɗatai da shi muke, mun ce littafinsa da ya ambace shi da Awasimul Ummatul Muhammadiyya, za mu zo da littafin Musa a nan, shine ina jin ka ƙirƙiri halƙoƙi. To ai ba ma kula jahili, da malamin jahili zami. Kamar yadda na sanar, wanda na san kaji sanarwar ne shi yasa ka ƙirƙiri wannan karatu halƙoƙi akan Ibn Taymiyya. To sanarwar mu tana nan, Malam Muhammad Sani Ibn Hazm Wanda ke Nijar, wanda mun na sanar anan cewa za mu zo. Littafin a yanzu haka, wallahi albishirinku, tun daga Kaduna Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya sa aka tura masa har Nijar, kuma littafin ya ishi ya kai hannunsa. Ni ma littafin an bani, na nema an bani. Don haka kai da malamin ka zami, shi yasa kada ka taɓa tunanin zamu saurare ka. Sannan kuma a cikin abin da kake yi, zan ɗan jarraba ma yadda kai ba sa'an mu bane ka gani. Cikin wannan abin da kake wai na shirme, wai har kana ca da me shi, wai idan zan yi wai muƙabala da kai, wai da sharaɗin wai na ɗau abin da ka faɗi in je na warware, kuma wai ya turo ma wai karatuttuka na wai ka ji. Sa'annan in ka ji wai sai ka duba mustawa na, wai in na cancanta ka yi muƙabala. Kai ka isa ka yi wai muƙabala da ni? Ai yanzu yanda na gane ku, yanzu na san ku, yanzu kar nake kallon ku. Wallahi ko shewunan ku ne suka zo gabana, wallahi sai na girgiza su. Ko shewunan ku ba ku ba. Shi yasa kuma daga cikin ai shewunan ku akwai waɗanda ai na sha dannawa nan, manyan malaman ku ne za su bugo su ce za mu tattauna da su. Kai prof da ya ji duka ya yi duka, ba a nan ya turo ɗalibinsa ba na gabansa wanda ke zama ba irin ɗalibi wai na je kana yi ka ba, a na gabansa. Saboda duka ya kai duka, sai fara turowa ko za a baje Alkanawi. A nan na zo ne masa tsirara. Nan ya ɗauko littafin Nasiruddin Albani, ya ce ai Nasiruddin Albani ya ce ba wai salatin Ibrahimiyya ne ya fi ba. Na tisa shi a gaba sai da na biya masa karatu a nan a gaban ku ya janye, ɗalibin prof na gabansa. Kaga yanzu abin da ya rage prof ɗin shi ya fito. Prof ɗin ne ya rage ya fito, tunda ai ba wai ta sama wai na hau ba, a ta matattakala na bi. Na gama da ɗalibi, sai me ya kai, sai kuma in tafi zuwa ga malamin. Shi yasa in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Wai da kake cewa wai idan zan tattauna da kai wai sai na fara zuwa wai na warware wai zancen abin da kai wai na karatu. A ga shek nan ku, a yanzu muke hirarka kuma sai ga shi ka bugu. Amma shek, insha Allahu zan kira ka da kaina, sai dai na ga network yana nema ya ba ga shek. Ok ta.
Ƙarya ƙarya da Ibn Taymiyyah yayi wa malamai magabata.
Wannan shine Shatima al-Miskin.
Kusan 269 a cikin Majmu'atul Fatawa.
Shi yasa yanda kuke ƙarya haka su ma malaman ku suke ƙarya.
Duk lokacin da kai ka ga yace qala ulama, to ƙarya yake.
0, 5, 4.
Sheikh, ku dai.
Yana da su kuma na rubuta su a ajiye suke a wurina. Shi yasa ba nake so na zaunar da ku ai. Shi yasa nake so na zaunar da ku kuma in tabbatar muku maƙaryaci ne kuka mai da shi Shehul Islam. Maƙaryacin banza aka mai da shi Shehul.
0, 5, 4, 2, 9, 5.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, insha Allah Ina so ne na ƙarasa haka, Sheikh, ina ɗan zuwa.
Maƙaryacin banza aka mai da shi Shehul Islam. Dan su to me suke so su kawo mana? Me suke so su kawo mana? Ga sun a
0, 5, 4, 2, 9.
To. Yan uwa ba za su ban mu wannan ba, amma mu fara ɗauka. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Abubakar ke daga Accra.
To Mala Abubakar, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am, muna jin ka. Akwai tambaya ne ko ƙarin bayani?
Eh, Magana dan yi.
Na'am. To na'am.
To, Ustaz.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustaz, ni zancin da na yi ne.
Na'am.
Kuma ko me kuke yi, ku yi saboda Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Don cewa ya sunan shi Prof ya yi batun propaganda, kuma ya yi batun ya sunan shinga ya taɓe ku saboda shi ka zo gane kake son ka kunya ta Prof. To Ustaz, karyanka kagan wannan duka ba shi bane. Bisa an kun yi, ku yi saboda Allah. Ku yi saboda Allah. Ka ce Prof ya taba ku. Sai sa nan kin gadi ba shi bane kuma bai tanya. Isa ni nan ce ku yi saboda Allah. Salamu alaikum.
To ɗan uwa da ya sauka farko, ba a kan wannan muke tattaunawa ba a nan yanzu haka. Muna tattaunawa ne akan ɗaya wanda ya ce bai san Alkanawi ba. Yawa ya ce shi bai san Alkanawi ba, bai taɓa jin kuma bai taɓa yin magana a kansa ba. Ɗaya kenan.
To da haka yanzu ka fita daga topic ma, ba ma shi ba ne. Na kuma zancen cewa wai na zo Gane ne don na kunyata Prof. To wannan kuma ba zan ce komai a kai ba, amma 'yan uwa masu bibiya da kuma abokan arziki sun sa abin da ya kawo ni nan. Kuma ɗan uwa, idan na zo ne don na kunyata Prof, kai sai ka fito ai a tattauna da kai ta ilimi kan abin da Prof ɗin yake faɗi. Kaga idan an so a kunyata shi sai kai maganin abu, amma ba wai ka faɗi wai wani abu ba. Da haka babu matsala. Don haka wannan zancen ka ne kai ka faɗi da bakinka yau, wanda babu hujja a ciki. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, waye muke magana da shi?
Sauban Hussaini ne daga Ujira a Shantiriji.
To, sannu da zuwa Shek, sannu da zuwa ɗan uwa.
Na kuri kake. Alaikum salam.
Yawa, kowa yana ji yanzu haka akwai mai kira tana na muna ji.
Ina so yin magana da Sheikh Alkanawi.
Eh, da Alkanawi kake magana yanzu haka live.
Na'am.
Na'am.
Sauban Hussaini.
Assalamu alaikum. Eh, yanda za a yi fa sai ka kashe wannan na kusa da kai, in baka kashe ba akwai matsala.
Na'am, nace.
Na'am, yawa, a yanzu ana jin ka.
Nace dazu ka buga bidiyon Izuddin mai tarbiyya.
Na'am.
Na ce mu da shi ne a nan Ejura.
Okay.
Na'am, to malam, maganganun shi ya yawa, karyayyakin shi kuma ya yawa sosai. Da so muke yi da ka gayyaci a fejin Sarki Zaki. Kai da shi ku yi malam, kai da shi ku like ka kawo topic malam, kai da shi ku tattauna a kai. Saboda kare yake yawa sosai malam.
To ba matsala insha Allah, na san kila wannan abu da kake faɗi zai kai zuwa gare shi.
Na'am.
Don haka idan ya ji akan zancen ɗariƙarsa zai iya kare ta ya fito ina neman sa, wannan ba matsala. In dai ya ji saƙon, in ma bai ji ba ko kana da nambarsa ka buga masa ka ce ni Alkanawi na ce ya fito mu zauna, akwai masail birjik zan zube masa su ne sai ya zaɓa in zai iya kare su kuma ya zo insha Allah. Ba matsala. Ba matsala. In dai kana da nambarsa ka gaya masa, ko in yana ji yanzu to sai ya gaya Sarki Zaki. Duk da cewa na taɓa neman sa a fedin Sarki Zaki, ka san tattaunawa da ni sai an shirya. Allah sai an shirya. Shi yasa da yawa akwai waɗanda ɗaya ne ban neme su ba, wallahi ba sa zuwa. Suna nan birjik da yawa, kuma ba komai ba ne in dai har ɗaliban Prof za su iya tasowa su zo su nemi su tattauna da ni, to wani a gefe kuma in ka ji ya faɗi wani zance to ya faɗi ne don ya kauce. Amma in dai ɗalibin Prof, saboda yanzu a ɗariƙa ina faɗin haka ne da wannan bisa insafi, a yanzu a ɗaliban 'yan ɗariƙa babu ɗalibai masu a ce gwara-gwara waɗanda suke da nutsuwa da karatu ake jin ƙanshin karatu irin Prof da ɗalibansa, babu. Duk cikin ɗariƙa na haɗa ma kakaf.
Na'am.
Sai dai a idan ana magana sanin ɗariƙar, wannan ina gaya ma a karatu dai kam su kansu sun san babu kamar Prof. To in dai ɗalibin Prof zai taso har ya zo ya nemi Alkanawi, saboda Alkanawi yana da rawar Prof, har ya nemi ya zo ya zauna da ni, sannan na kawo shi nan live, sannan jama'a suna ji, na tusa shi a gaba ga littafi a gabansa a gabana, har ya iya na biya masa ya janye. To wani in ka ji ya ce kaza to so yake ya gudu.
Na'am.
Shine ba matsala insha Allahu, wannan ƙofa a buɗe take, amma ɗaiɗaiɗaiɗan su ne ko zana sha neman sa har na gaji. Na gaya Sarki Zaki, Sarki Zaki yana ji, in kuma ya sake ya fito to wallahi sai ya ji kunya fitowa live.
Masha Allah.
Dukkanin su ba matsala.
Malami da Ni Ni da kaina zan buga mai waya in ba shi labari insha Allah.
Ba matsala. Ka gaya masa insha Allah, kuma a shirye nake.
Na ji malam, na ji.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam.
Time ko. Na'am. Assalamu alaikum, muna ji.
Wa alaikum salam.
Waye muke magana da shi?
Ina kira daga Accra ne.
Okay ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, kai magana, ina ji.
Ustaz, ka gan rayuwa sannu ake taka shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan uwa, abin da nake so da kai, na san kai ne ka bugo na
Ka gan kace ba ka da prof, ni ka faɗi mini loud and clear kamar prof ya yi batun Abdul Gaffar da ya shigo.
Assalamu alaikum.
Yace kaza, ya ce kaza, saboda shi kake attack prof. Kuma yau da ka ce kamar cikin Tijaniya ba wanda ke da karatu, malam.
Assalamu alaikum.
Rayuwar ataka da sannu fawo.
To assalamu alaikum.
Ya kuma saboda haka fa. Kaga akwai malamin da ke magana kaman kowa ya tashi zai Aqidan shi ne.
To ai kai illaka kana ji. Kai illaka kana ji, ba ka tsayawa. Kai illaka kana ji. Kai illaka kana ji. Illaka kai shi
Kan tarika kuwa.
Illaka kai kana ji.
Kan kamar cikin tarika.
Ni ne na katse ka, kai illarka kenan. Wato bu za ka tsaya na faɗi ba ka faɗi. Sai dai in ka gama faɗi kuma sai ka gudu sai ka sauka. Kai ne ai kai kira ɗazu-ɗazu. Kuma ina jin ma albishirinka ko shekaran jiya ka yi kira na. Haka yadda kai da ka gama sai ka gudu, haka kai min. Shine in ka zo ka bugo wa mutum waya, tsaya ka yi magana ya yi magana, me kake tsoro ne? Amma ka ce kai kawai kai za ka faɗi sai ka faɗi san zuciyarka sannan sai ka sauka kuma, wannan ai bai kamata ba. Yawa ka faɗi sai ka tsaya sai na faɗi sai jama'a su auna. Assalamu alaikum shi.
Akwai gujiyan nan ba su kusan ba ɗayan da.
Assalamu alaikum akramukallahu. Assalamu alaikum. To ina ganin assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, ya gida?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam Talawi, sunana Usman Shanona daga Kaduna, Najeriya.
Ok, Malam Usman, barka da zuwa, ya gida?
Ya ƙoƙari, ya yi shahadi.
Wallahi alhamdulillah, Malam Usman.
Muna addu'a Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin, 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 Malam Usman. Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ana jin
Da Allah ina da shawara.
Na'am.
Ina da shawara da Allah, duk wanda zai kira program ina ganin a fara tambayan shi a sunan shi daga inda yake. Sannan a tambaye shi ya ji abin da aka yi magana a kai, idan bai ji ba a sauke shi.
Ok, to ba
Ba amfani a dinga tattauna abin da ba maudu'i ba ne, tunda maudu'i ake so. Idan bai ji abin da aka yi magana a kai ba, to sai a ce ya koma ya saurara sai ya kira.
To ba matsala insha
Kar su dinga wahalar da mutane. Wasu sun bi maudu'in tun daga farko suna jira su ji wani ƙarin bayani da wani zai yi ko wata tambaya da bata fito a cikin maudu'in ba a sake taudihi, amma sai wasu su zo su dinga kawo abin da bai cikin topic. Kaga bai kamata a dinga karkatar da hankalin mutane ba.
Gaskiya ne, ba matsala insha Allah za a yi haka. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Malam Usman, wannan abu da ya kawo haka ne. Ka san da yake suna jin dukan da ake wa prof, suna ji yana shiga su, shi yasa ko ba topic din prof ba ne sai sun karkatar da topic din ya koma kan prof. Kuma kan prof abu ɗaya ne, magana yayi aka zo a ce ba haka ba ne, kuskure ne. Kuma in nace kuskure ne, nakan faɗi dalilai na, nakan buɗe layin waya. In ka ji haushi, kana da damuwa ko kana da ta cewa, ka bugo ka yi bayani. Shi yasa Allah ne ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum akramuka Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam akramuka Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam akramuka Allah, muna jin ka.
Mala Alkanawi.
Akramuka Allah, Malam Muhammad Sani Ibn Hazm, ai ɗazu na gama yin maganarka.
Muna lafiya.
Alhamdulillah, ya gida?
Ya ayyuka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya Nijar?
To alhamdulillah, ya can da ake, ya kuma gwagwarmaya?
Wallahi alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Na'am.
Lalle na ji program, ina fatan alkhairi kuma ina roƙo Allah ya karfafe Kamal Alkanawi a duk inda kake.
Amin, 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 akramukallahu. Allah ya amsa mana.
Saboda aikin Ahlus sunna ne, aikin salafawa ne, a inda suka sabka to za su ci gaba da da'awarsu duk inda suke. Za a kira mutane zuwa ga tauhidi, za a kira mutane zuwa ga kankame musamman manzan Allah, za a hana mutane zuwa ga kankame ma wata shakhsiya, a dinga ba ta wata martabar da bata dace da ita ba, ko ma wace irin shakhsiya ce.
Gaskiya ne. Allah ya karɓa mana. Na'am.
Shi yasa yana jinjinawa sosai. Kuma Malal Kanawi, karkata da hankalinka.
Ai ban mata.
Ni na san da cewa waɗannan 'yan biɗa, khasatan 'yan Tijaniya, waɗannan sabbatu da suke da kuwa da suke yi, wani littafi ne suke ɗaukowa na makiya Ahlus sunna suka raddance su da wannan littafin. In ba shi ba, waɗanga 'yan biɗa ƙwarin ba ɗaya daga cikinsu wanda zai ɗauko littafin Ibn Taymiyya min gilafin ila gilaf ya karanta sai ya fahimce sai san abin da ke cikinsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na gane.
Wannan magana taka.
kuma Alhamdulillah.
Wannan magana taka, Sheikh.
godewa ne Da kuma bayyana ni'imar Allah, littattafansu min gilafin ila gilafin muke bin su.
Na'am.
Ka lura kuma alkanan.
Na'am malam, dan mai ta saboda wani yayi kira ta ɗan katse.
Shi yasa- Wannan yaro da kaga yana tabbatu yana shirme, yana tsokowa ne daga cikin littafin da a Maɗatai yayi, Abakar Maɗatai yake kowa. Kuma Abakar Maɗatan na mun masa daka, mun daka gari, insha Allahu ta'ala za mu bayyana sa ɗaya bayan ɗaya, za mu mara tsirara, mu bayyana ƙarerayen da ya cika littafan shi da su, da irin shirme da ya cika littafin nan da shi. Wanda wannan littafin galibi in ka lura shi ne yaran nan suke karantawa, kai har wanga na Maiduguri shi ne yake bibiya. Barnamiji da ake yi, kasu manta da barnamij na Al'ilmu Zinatul Fata, idan suna son su ga yadda ake ma gwanin su na Maiduguri tsirara tsirara, ya feɗe shi fiyat, ya bayyana mutane sharrin shi da sharrin ɗariƙar ta Tijjaniya a Maiduguri. To don haka Allah ya ba mu lokacin malaka ne, wannan littafin za mu bibiye shi da izinin Allah, mu ɗauki masail mu warware su, mu nuna ƙaryar shi da ha'incin shi, mu nuna kuma cewa shi ɗaukowa ne yake yi, mu mushi tahaddi da wasu kalimat da ya faɗa a cikin littafin sa na cewa har abada ba shi ba, har wanda suka koyar da shi ba su isa su ɗauko su ba su jingina su ga Ibn Taymiyyah. Fatan mu Allah ya ba mu lokaci kawai.
Amin, amin. Akaramukallahu, kuma daman yanda ne bayani, littafin yanzu aka ya zo hannunka, littafin ko da aka aiko?
Littafi yana hannu. Allah ya saka ma Malam Yusuf Musa Sadu Sunna da alkhairi. Akwai na ɗaya daga cikin yan uwa da ya je Kaduna kuma suka haɗu da shi da malam Malai ba sa littafin, littafin yana hannuna.
Alhamdulillah.
Yana nan aji. Allah dai ba mu lokaci kawai.
Amin.
Eh, Allah ba mu lokaci.
Amin. Amma akaramukallahu, kafin ƙarshe, halƙoƙinmu da muke yi a Isha FM, wannan halƙoƙin haka nan 'yan uwa suna ta buƙata a ci gaba, a ci gaba. Shi yasa to yana da kyau.
A insha Allah wannan halƙoƙin, Malam Kanawi, za a ci gaba. Shidda ce za mu. Wannan darasin da muka ɗauko na cewa babu wata falala da karama da mu'jiza, duk wani abin da Allah ya ba annabi dan ya fifita shi akan sauran halittu, face sai ka samu Ahmad Tijani ya da'awa irin wannan abin ko ya da'awa ma fiye da annabi. Za mu ci gaba da wannan abu. Za mu zo musu nan gaba da wasu abubuwan na ajaib, na ban mamaki da Ahmad Tijani ya yi da'awar su a gare shi, kuma wani shi daga cikin Tijani ya dangana mashi abin, suka shiru suka ƙyale, tare da cewa suna kishiyantan annabi ne da Ahmad Tijani, wanda kuma haihat.
Ba matsala insha Allah. Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi.
A gaida mana yan uwa Ahlus sunna na nan Ghana.
Insha Allah.
Ko da ba mu tare ta gangan jiki, a zuciya muna tare da su. A ce su samu addu'a ta alkhairi insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad Sani Ibn Hazm. To malam mai bibiyar karatuttukan mu dai.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, waye muke magana da shi, waye daga ina kuma?
Sunana Idris Ilyasu Idris daga nan Najeriya, jihar Plateau.
Ok, Malam Idris Ilyas Idris. Na'am, muna jin ka. Ka ji shirin da aka fara yi daga farko ko? Na'am. Malam Ilyas
Na'am, na ji tun daga farko har zuwa yanzu.
To, alhamdulillah, akwai wani tsokaci ne ko tambaya?
Eh, kawai dai fatan alkhairi.
0 2
Allah ya saka da alkhairi. Shi fata alkhairi ne. Ga wani yana kira direct. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aboki ne.
To, wani dan uwa ya kirawo, da ya kirawo kuma sai yake yin magana ko bai san an ɗauka ba ne, na ga number Ghana ce. Har yanzu dai muna ga to, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, dan uwa da ka kashe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ka kashe na gefenka da kake ji zai dan fi.
Na'am, shahi na kashe.
Na'am. Yawa, muna ji yanzu.
Mala, da lambar wayanka na kai da kanka nake so, mala.
Number waya na?
Na'am.
To, idan ka wannan kai mun magana a wannan din da kake gani, insha Allahu zan gani. In ka yi mun magana a wannan din.
Na'am, to na ji wannan.
Insha Allahu zan gani. Wayanda kuma suke kira da Allah ta wancan layin, ba ta shi ake kira ba, wanda ake kira ta shi shine idan ta WhatsApp zaka kira kenan, kana a wajen Ghana, in ka sa plus 234, sannan sai ka sa 7 kawai dai 070 68 68 98 88, 070 68 68 98 88, 070 68 68 98 88, wanda kenan zaka kirawo idan ba a Ghana kake ba. Idan kuma a Ghana kake, shine ga numban nan, shine wannan 020 020 44 71414. Wannan kenan idan a nan Ghana kake. Idan kuma ba a Ghana kake ba, shine 070 68 68 98 88. Insha Allahu ina ganin to akwai dan uwa Malam Nura ya kirawo. A karamka. Okay, to na'am. Assalamu alaikum, Malam Nura.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa.
Allah ya taimaki Malam Nura. Na so in neme ka da ya ko in ce na neme ka amma ban wannan ba.
Kwanaki da yawa ni ma na neme ka, ban samu daman haɗuwa da kai ba.
To Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah yanzu ka kirawo ne shiri da ake ko kuma a'a daman ni kake nema?
A na kira shiri ne, ai shirin ba ina bibiyan shirin ne tare da su Malam Usman Shanono da.
Ok, gaskiya ne. To akwai wani ƙarin bayani ne ko?
Na ji maganganu masu tarin, sa'annan kuma na jira in ji ko dan ji wasu ƙalubale daga wurin masu saurare 'yan Tijjaniya, kuma har yanzu ne ban ga wani abin da ake iya kallon sa a matsayin ƙalubale ba. Ya dafa mata baya bisa alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ta'ifatul mansura Allah subhanahu wa sunna. Sa'annan kuma ƙarin magana akan daman su Malam Munir ko da su Abul Fatahi da sauran tawagarsu, Kamar ni yadda na sha faɗa da daman can, ni na gama musu lamba akan cewa jahilai ne akasarin su. Waɗanda wannan faɗa ne bisa ga mu'amala da na ta hanyar sauraron su, bibiyan abin da suke tunƙaho da cewa ilimi ko kuma ƙalubale ne suka jefa ma Ahlus sunna. Duk da ɗan gajeren ilimi na da kuma cin abin da na sani, amma ni ne na san tabbas tabbas ba su da alaƙa da ilimi, ba su da alaƙa da ilimi. Idanunsu a rufe yake, lalube suke, duk abin da suka jawo suka ɗan ji shi da taushi, tsammanin su wani abu ne wanda suke iya kaddamar ma jama'a amma su burge wasu da. Amma tabbas in dai ana buƙatar jahilci, jahilci mai lasisi kuma da hadda kai magana da shi, to idan ka samu Abul Fatih a lambar farko, to kana iya biyo bayan da shi Munir Adamu Koza. Tabbas waɗannan ba su da alaƙa da ilimi, ya fahimta na kenan.
Ka san
Dan haka da ba dan baka ba yake faɗa ba, yake cewa saboda wasu da suke sauraron kuma suna iya ruɗuwa da su, da ba su ma cancanci a ce a tanka su ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Cancanci a ce a tanka. Da shi yasa ina ganin yana daga cikin dalilin ni tun a baya ma kawai na ɗauke kaina ga barin su, saboda gani nake ma kaman bata wa mutane lokaci za su yi. Allah dai su mana alkalami su da Allah ta'ala ya ba su ya gabatarwa bisa yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma ya karɓa a gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Karantar da sunna. Sannan kuma Malam Sani, Allah idan ka manta, idan ka sauka ina jiran ka.
Ok, to ba matsala insha Allah, tunda ma na ga ana samun ka zan yi ƙoƙarin wannan insha Allah, Malam Nura. To wannan yasa Malam Nura gaskiya ya koma gefe kamar yadda ya faɗi, wallahi saboda gani yake jahilai ne suke fitowa da sunan ilimi. Amma Malam Nura, na san kana ji na, ina yi ma nasiha da cewa yadda ka faɗi ni ma shine fahimtata. Akwai waɗansu suna gefe, suna nufin gaskiya kuma suna son addinin Allah kuma suna neman addini inda yake na gaskiya su bi, amma sai suka ruɗu da waɗannan suke musu kallon malamai masu ba su dalili game da addinin da aka ɗora su a kai. Da haka ƙyala abin haka zai sa wa'ancan. Wa alaikum salam, ɗan tsaya na ɗauke ka ina bayani. Don haka zai sa wa'ancan su ruɗu da su, amma in aka fito aka yi musu tsirara, to dukkanin wanda yake ɗan haske na ilimi ko ƙaƙa, kalmar da kace jahilai ne Malam Nura, in ka faɗi a gefe baka bayyana jahilcin ba, ba lallai a gamsu ba. Amma in ka ce jahilai ne sai kuma ka zauna ka bayyana jahilcin nasu kamar yadda nake musu, to kaga wannan zai sa jama'a masu neman gaskiya su gamsu. Da haka Malam Nura, kamata ya a zo a ci gaba da yawa Allah aiki. Fatan mu Allah ya sa mu yi saboda Allah, kuma Allah ya karɓar mana gaba ɗaya. Na'am, assalamu alaikum, waye? Wa muke magana da?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Alkanawi, kana magana da Abba Abubakar Ali.
Na'am.
Na'am, ina kiran ka daga nan ƙasar Libya.
Na'am, barka da zuwa to Malam Abba. Mala Albaisi.
Masha Allah, ina maka fata.
Insha Allah. Na'am.
Ma Abba Abubakar Ali.
A eh, Mala Albaisi na ga yana kira, zan yi kiransa insha Allah. Na'am, ina jin ka Mala Abba.
Ina maka fatan alkhairi, sannan akwai dan wani tsokaci da dan yi kaɗan.
Eh, in dai ka biyo shirin Malam Abba Ali ba matsala.
Na'am.
In dai ka biyo shirin kuma kaga akwai abin da kake da na cewa faɗi, ba matsala. Na'am.
Na'am, akwai wani kola wanda ya kira yake magana akan muƙabala da yake so ku yi da Sayyidi Abdul Fatah Sani Tijjani, wanda ni ma na saurari lokacin da ya kira wannan wayar lokacin da Sayyidi Abdul Fatah yake karatu. Na'am, to malam shine nake cewa ni ma gaskiya ina so a yi wannan muƙabalan in san samu ne, saboda ita muƙabala tana ƙara haska mutane a ƙara fahimtar wasu abubuwa. To amma kamar yadda kake cewa ka yi ta neman sa yana kubcewa, to haka sai di Munir Adam Koza ya nemi a Asadus Sunnah da a yi muƙabala. Asadus Sunnah abin da yake cewa shine ya fi ƙarfin su sai dai malaman su. To kaga irin usulubin da ku malaman mu kuke yi din shine nake kaman Ba haka ya kamata a yi ba. Koya mutum yake a zauna da shi, tunda shi Asadus Sunnah sun zauna da shi Munir Adam Koza a baya. Kuma kaga hakan yana nuna kenan kusan duka matafiyansu ɗaya a ilimi kenan ko kuma
To akar kallahu.
So abin da dai nake so na karkare da shi shine gaskiya yana da kyau a yi muƙabala na in zai yi. Sannan kuma kamar yadda na ji lokacin da ya kira Abul Fatan ya dan ba da wani sharaɗi wanda Allah sa an bi wannan sharaɗin za yi muƙabala. Ya ce akwai wani karatu da ya fara wanda ake bayyana irin maganganun da malamai suke akan Ibn Taymiyyah. To ya ce ka warware wannan karatun da ilimi. In ka warware, insha Allah ya ga warware wannan ilimi kai inda bukatan ku zauna din ba wani abu za ku zauna.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To dan uwa, kamar yanda ni a gani na shi wanda kake magana akai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da abin da zan
Na'am, ina gani. Na'am.
Ni a gani na shi wanda kake magana a kansa jahili ne. Kaga shi bai ce shi ya faɗi sharaɗi ko? To ni a gani na jahili ne. In yana ji dan Allah ko kuma kai zaka taimaka masa. Wannan
Malam Alkanawi.
A tsaya na faɗi, tsaya na faɗi.
Sai Abul Fatai shi malami ne, in ka ce mai jahili kaga kar zuciya ta ta abin nan kuma na faɗi wani abin da bai dace ba kan ka to.
Wallahi kana ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan ka faɗa a kaina wallahi ba Amma ina so ka faɗi, ka faɗa da dalili.
Na yana sauraron ka.
A inda dalili ne.
Wallahi ba su koyar mana da haka ba. Ba zan faɗa haka akan gaba insha Allah. Zan kiyaye har hina.
To to amma ni da na faɗi ina da hujja. Wanda kake magana a kai ko ban sani ba.
Na'am.
Shi ya ce wai ko sharaɗin ya zauna da ni sai na yi kaza sai na yi kaza. Ka koma fedin Sarki Zaki.
Na'am.
Lokacin da ya amshi zama da ni, na san abin da ya sa ya gudu.
Na'am.
Shine na ce da larabci za a yi. To ni ya fara biya na abin da ya karɓa a fedin Sarki Zaki, ya karɓa ya yadda ya aminta a duniya zai zauna da ni, ya karɓa. Sai daga sanda ne postin.
Akwai wani karatu da Akwai wani karatu da Asadus Sunnah yayi, ina ga shekaran jiya ne ko kwana 3 da suka wuce, ya nemi su zauna muƙabala da wani ɗan Shi'a wanda Sidi Bashir, shi ma yadda ya sa mai sharaɗi.
Assalamu alaikum, kana ji?
Ya ce in ya yadda kaza.
Assalamu alaikum.
To sa sharaɗi a zaman muƙabala ina ga ai ba wani abu ba wani sabon abu ba ne na malamai.
Assalamu alaikum. Ai ni yanzu abin da yake faruwa Ina gaya ma, ni ya karɓi tawa babu sharaɗi.
Na'am, wa alaikum salam. Na'am, ina jin ka.
Ya karɓi tawa babu sharaɗi. Sai da ya ji na sanar, ya ji da gaske ne, sannan ya zo ya sa sharaɗi. Kai in baka sani ba ka koma ka bibiya. Lokacin da ya karɓi tawa, gani gashi ina live, shi ma yana live, duk mun bugu an zo shiri. Ya karɓi nawa, Sarki Zaki ya ce kowaye kace kowaye na fito, Malam Nura ya fito ya karɓa ya amsa. Da ya ji an ce da larabci ne, sannan ya koma washe gari a mota, wanda na danna muryarsa a yanzu da yake cewa wai ai ya karɓa kaza ka. Dan haka kana ji, tawa da ya karɓa ka ce ya biya ta, ya fito a tattauna da larabci a yanzu. Shi yasa ni yanzu kaga a to ai ban karɓi tasa ba.
Amma Wato a fagen larabci gaskiya sai bi Abul Fatah Ko malaman sun shaida a wannan fagen goga ne, malami ne cikakke, malaman kuma da dama sun shaida wannan abu.
ni yanzu kana ji, ya fito to. To assalamu alaikum, to ina ganin to
kana maganar larabci sai ni.
To assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a yanzu kai yanzu kana karewa, amma shi kuma zahiri ya nuna mana ba haka ba, tunda ai haka ne da sai ya amsa, tunda ni ya amshi tawa. Amma yanzu zan baka assignment.
Kana ji kamar yadda Asadu
Assalamu alaikum. Bau wannan magana ba wai muna
Sheikh Munir ya yi muƙabala da shi, ya sa sharuɗa ya ce shi ba zai ba da malaman da sauransu. To kaga Abul Fatah shi ma ai ya wuce wannan ya zauna da kai, ina ga sai dai ko a nemi irin su Alsankawi. Alsankawi ina ga shi ne zai iya zama da kai wani ya abun nan ɗinka, amma su sai da Abul Fatah shi ai sai dai ka bi sharaɗin da ya saka. In ka bi sharaɗin da ya saka wannan zaman ba matsala, amma baka bi ba sai dai a haɗa ku da irin su Alsankawi.
To ba matsala, yawa ka kammala ko, amma ni ma ka saurare ni.
Da sanda ya amsa haka, da sanda ya amsa ya yi abin da baya cikin hayyacinsa ne, sai daga baya kuma sai ya gano ko kuwa imin bayani yanzu tun da ka ce kaza.
Na'am, ina sauraro.
Da ya amsa shi hankalinsa baya kansa. Hello? To ya gudu. Allah ya gudu. To kaga dan haka yanzu dan uwa, ni yanzu ban shi ya faɗi cewa ai ya sa sharaɗi kaza. Ni yanzu ina gaya ma a ya amsa ne, ya amsa, ya ji da larabci ne kuma ya gudu.
Alaikum.
Don haka yanzu abin da nake so yanzu in ce ma shine wacce ya amsa a fedin Sarki Zaki live, kowa yana ji, sannan hankalinsa baya kansa ne ya amsa. Sannan washe gari ya zo a mota, ai yana cewa kaza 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 kaza, yana faɗin cewa wai sai Malam Musa ya fara fitowa sannan ayi kaza. To kaga ni yanzu ban amshi nasa ba, ni yanzu ni ya amshi tawa. Dan yawa dan a yanzu sharaɗin da na bayar shine wannan ka'idar, wallahi in ya kawo min ita cikin kowane littafi, kai ko a voice ne ya zo min da ita, wani malami mu'tabar a duniya ya kawo wannan ka'idar da ya faɗi, ya ce malaman usulul fiqh sun ce idan ikhtalafatil aqwalu saqata listidlalu, ya kawo min ita, wallahi zan zauna kai, ba da shi zan zauna ba, shi in ma bari a yafi ƙarfi na. In ya kawo min duk duniya kowane malami ne ya faɗe ta, ya ce idan ikhtalafatil aqwalu saqata listidlal, ya kawo ta ga malamin da ya faɗi, ni ba ma shi ba, na yadda shi ya fi ƙarfi na, ya nuna wanda ya ce zan zauna da shi, shi ya zaɓan mun kowaye a cikin ɗariƙa zan zauna da shi. Kawai ya ka ƙa'idar idan ikhtalafatil aqwalu saqata listidlal, duk duniya kowane littafi ne. Amma zan danna ya faɗi da bakinsa, ni ba da shi ba, shi ya fi ƙarfi na kamar yadda ka faɗi. Wallahi ba wanda wai ka faɗi ko a san kawi kowa kai ko da yaro ne bai san alifin ba'un ba, duniya tana ji, ya ce in zauna muƙabala da wannan yaron, zan zauna da shi. Duniya tana ji, zan danna kowa ya ji ya faɗi da bakinsa, ni ya kamun wannan ka'ida ya faɗi cikin littafi, ba wai sai ya gaya min ko ta waya ba, a'a kawai ya hau kan fejinsa. In bai ji ba yanzu da Allah ka tura masa, in baka iya tura masa ba kai kiransa a waya ka ce Alkanawi ya ce da Allah ya taimaka ya fito duniya yanda yake fitowa live, wannan ka'idar Alkanawi ya ce babu ita, kai jahili ne, idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Ni kuma in yi haka shi yafi ƙarfi na, wallahi kawai ya ce a'a Alkanawi zauna da wannan ɗalibin namu, wallahi Allah zan zauna da shi. Don haka kawai ni abin da zai mun kenan. In kuma babu ita bai fito ya faɗi ba, to tabbas jahili ne, ni kuma ba zan zauna da jahili ba. Wannan ka'ida akwai abubuwa da yawa, ni ya fito kawai ya gaya duniya cewa a littafi kaza aka faɗe ta, malam wani malamin usulul fiqh shi ya faɗe ta, ni ba da shi zan zauna ba, da wanda ya nuna min. Shi yasa dan uwa in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. In ba haka ba kuma jahilai su ta ruɗakku, suna fitowa suna surutu, suna ɓatar da ku, su ɓata su ɓatar. Sannan dan uwa da kake bayani, duk da cewa abin da yasa na ƙyale ka kai bayani, na zata idan ka gama za ka tsaya ni ma na yi bayani, amma abin naku yana ban mamaki, idan na bakku kuka yi magana ina farawa sai ku gudu. Ai kamata idan kai kira yawa na bakka na yi shiru ka gama, to tsaya a kan layi, ni ma in ina yi kakka samun baki. To amma ba kwa haka, Allah ya shirye ku. Shi yasa dai yanzu ka gudu, amma zan danna ma ita ka'idar dan ka ji ta, wanda idan ka ji ta kamar yadda na ce ma, ni ba da shi zan zauna ba, duk wanda ya nuna min zan zauna da shi. Kawai ya ce a Alkanawi zauna da wannan ɗalibin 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 namu, ni kawai zan je in zauna da shi ne, wallahi ba wai da shi ba, shi ya fi ƙarfi na, amma ya nuna min ya fi ƙarfi na ta hanyar nuna min wannan ka'idar. Yawa wannan yana da yawa abin da zan baka, amma zan sa ma wannan. In kuma yayi haka ba ni kaɗai ya taimaka ba, hakku ya taimaka muku, sannan ya taimaka wa ɗaliban ilimi. In kuma ba haka ba, to sai mu gane ashe cewa jahili ne, yana zuwa ya zauna ne ya yi ƙarya, ya ɓata ya ɓatar, ya faɗa abin da yake ba haka ba da sunan ilimi. Shi yasa insha Allah ku yi haƙuri, ina so ne in Samo ita ƙa'idar sai in danna. Yawa, ina so in samo ƙa'idan ne sai in danna sai a jita. Shine abin da zan yi. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri masu kira. Ina so in danna ƙa'idan ne. Na sha danna ta a nan. Anan na sha danna ta. Na sha danna ta a nan. Amma abin da yasa zan ƙara dannawa saboda shi mai shi ya saurara ya ji. Yawa, ga ta nan zan sake dannawa. Kawai ya faɗi littafin da take. Ga ta nan, ga shi.
A ɓangare da ake mukabala da ita musamman ɓangaren Izala shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al-istidlal.
Ku yi haƙuri. Haka ji. Ga shi zan sa.
A ɓangare da ake mukabala da ita musamman ɓangaren Izala shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al-istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja da shi ka ce dole sai ya riƙe wannan abun ba.
Allah ya sa mu dace, Allah ya
Misali, wannan malaman sun ce kaza maulidi mai kyau ne, wannan malaman sun tafi maulidi ba. A ɓangare da ake mukabala da ita musamman ɓangaren Izala shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al-istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba.
To wannan ka'ida kawai in ya faɗi ba ni yewa ba, ya taimaka muku ku za ku san cewa ba jahili ba ne. Sannan mu kanmu ya taimaka mana ta hanyar ya karantar da mu abin da ba mu san shi ba. Yawa, saboda ni yanzu na ce babu duk duniya ba littafin da aka faɗe ta wannan ƙa'ida, kuma ba malami wanda yake mu'tabari da zai zo ya kawo shi ce gashi ya faɗi. To ni ba ya zauna da ni ba, ya fi ƙarfi na. Kamar yadda ɗan uwa da ka sauka ganin damar ka ne ka ce masa sayyadi, in ma ka ga dama tunda akwai 'yan kowa Allah a cikin ku ka ce masa Allahnka, babu ruwana. Yawa, babu matsala. Amma ni da na ce masa jahili, na ka dalilin jahilcinsa, na ka dalilin jahilcinsa. Wallahi wannan ka'idar babu ita duk littafin duniya. In kuma akwai ta, ku yi masa waya ku ce ya fito fejinsa. Ba dai ya faɗi ba, ya faɗi kunji, ya faɗi kunji, to ya fito fejinsa ya ce wannan ka'idar da aka nemi in kawo ta ga littafin da take. Ni kuma in ya kawo, ba wai in zauna da shi ba, shi ya fi ƙarfi na kamar yadda ka faɗi. Duk wanda ya nuna min, wallahi zan zauna da shi. Shi yasa in za ku je ku yi karatu, ɗan uwa, ku je ku yi karatu, ku daina naɗa jahilai a malamai. Yawa, in na ce mutum jahili ne, ina ka jahilcinsa kuma in danna. Yawa, kai in ka ce mun jahili babu matsala, amma tabbatar da jahilcin nawa a karance, a ilimance, ba hauragiya ba. In kowa ne, in ka ga dama za ka iya ci ka ƙoshi ka ce duk duniyan nan jahilai ne, amma ina dalilin jahilcinsu? Babu. Ni kuma in na ga dama zan ce wane da kace jahili ne kuma ga dalilin jahilci. Don haka yanzu sai ka koma ka gaya masa. Kuma ni ya karɓi muƙabala na. Kana cewa ko wai malamanmu sun san wai ya iya wai larabci, wallahi babu malamin izala mai hankali wanda yake kai ba ɗalibin izala, ɗalibin ɗalibi da yake ɗaukar wannan a matsayin mai hankali, wallahi babu. Babu wani malami. Kaga shi yanzu ai shi kaji ya ambace ni a bakinsa, ya kuma yaba abin da na faɗi. Gashi na danna ma kaji, amma babu wani ɗalibi na izala mai hankali, ba wai malami ba, da ya ɗauke shi mai hankali. Shi yasa kwata-kwata ni kuma daga cikin malamanku ina da abokai wallahi waɗanda suke jami'a ma a waje, kuma nakan yi alaƙa da su, na san in ɗariƙa ne, sun san ɗan izala ne ni, kuma za mu yi mutunci, mu yi harka ta karatu ta ilimi. Kai akwai wanda wallahi ba da ban kada in kama sunansa, amma wallahi abokin prof ne, Ibrahim Makari, wanda wata rana cikin dare ya kira na, wallahi ya ce Alkanawi ina son ka. Sai na ce wane ne? Ya ce ni ne wane daga ƙasa kaza, jami'a kaza. Ya ce wallahi Alkanawi kawai na ji ina son ka. Sai ce amma ni opposite ɗinka ne. Wallahi haka muka yi da shi. Sai ce ni ɗan ɗariƙa ne. Sai na ce ai in dai musulunci ya haɗa ma ai an gama. Ce in dai kai musulmi ne ai an gama. Kuma har yau muna waya da shi, har yau.
Sai da na taɓa gaya masa, na ce wane, na ambaci sunan mai shi, kai da kake cewa malami ne, na ce wane da Allah ku yi masa nasiha bisa yanda ake tattaunawa ta ilimi ba a taɓa shakhsiya. In ka ji abin da ya faɗi a kansa, shi yasa hatta a wajen malamanku ba sa ɗaukansa nutsatse ko mai hankali. In ka ga waɗanda suke yin haba-haba da shi, irin waɗanda suna shan duka sun rasa waɗanda za su kare musu, sai su turo irinsu wawaye kenan, sai su zagi wanda suka so su zaga, su yi rashin kunya ga wanda suke so su yi rashin kunya. Sannan a ƙarshe ɗan uwana ji yana cewa wai ya ce shi in warware wai karatunsa. To idan na ce ma jahili ne, ba zan warware karatun nasa ba a haka, tunda ka ce ya faɗi sharaɗi ne, haka ba za ka yi da ba. Amma zan nuna ma wannan ba karatu ba ne, jahilci ya zauna ya yi. Zan ɗan danna ma abin da ya yi na jahilcin, kuma in gaya ma dalilin jahilcin. Zan ɗan danna ma ka ji. Da haka prop ai ko da yake ma ba sai na yi bayani ba, ni da na warware karatun prop, min babi aula na warware karatun shi wannan jahili. Kaga wannan kenan in gaya ma, dan kila aikace a'a ba zan iya warwarewa ba. Ai in dai za ta kai na warware karatun prop kuma ya warwaru har yau, kuma kun yadda bilisanil hal, kun yadda ya warwaru, saboda babu ɗa cikin ku da ya isa ya ɗaga ɗan yatsa ga Alkanawi ya ce wannan karatun bai warwaru ba. Har yanzu babu, kun yadda kawai. Saboda me? La sukuta li ma'aradil kalam, as-sukutu ridan, kun yadda. Shi yasa to in dai har zan iya warware karatun Prof Ibrahim Makari, to na wani jahili kuma na ƙasa kai ai ka san ba zai bani wahala ba. Amma zan nuna ma ba karatu yayi ba, jahilci yayi. Ai na bibiya shi yasa tsaya in danna ma ka ji. Kaga yana da kyau in danna ma. Ai na san karatun. Tsaya ka ji. Zan nuna ma da cewa jahilci ya tsantsa a ciki. Shi yasa na ce Malam Muhammad Ibn Hazm da ya bugo mu, Mala Abubakar Maɗatai shine sa'an wanda ya littafin da kai ka ɗauko kake karantawa, shi jahilin naka ya ɗauko, wanda duk abin ba yanda Ibn Hazm Allah ya ƙara masa lafiya ya faɗi cewa su fa ba su ne suke zuwa su ɗauko littafin Ibn Taimiyya su karanta ba, a'a, shi Mala Abubakar Maɗatai shi yake zuwa yake naƙalin abin, ya haɗa da ƙarya da khiyana ilmiya, ya dassi ya zo ya rubuta. Su kuma in suka zo sai su karanto, shi jahilin naka da yake sai ya karanto, sai ce ai gashi Ibnu Taymiyya kaza a shafi kaza, amma ba zai koma can ya duba a'a shin haka ne ko ba haka ba. Sai ka koma za ka gansu tsirara, sai ka gane ashe jahilai ne kuka naɗa a malamai. Sai ka ga imma dai da siye wa Ibnu Taymiyya, imma jahilcin sai kai shi bai gane abin da Ibnu Taymiyya yake nufi ba, imma kuma Ibnu Taymiyya yana raddi ne ga wa'yansu yake musu ilzami wa'yan Shi'a, kamar duk abin da shi Koza ya ɗauko yake faɗi da kuma wanda ba Koza ba, wai Ibnu Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali. To duk wanda yayi wannan abu ya ce haka, to wannan tsantsar jahilci ne. Wanda a cikin Minhajus Sunna Ibn Taymiyya ilzami yake wa 'yan Shi'a, idan kun soki Sayyidina Abubakar da kaza, kun ce ai saboda kaza yayi kaza, to ai wannan kaza ɗin shi ma gashi a ɓangaren Sayyidina Ali, shi ma kaza da aka tuhumi Sayyidina Abubakar da shi ai gashi kenan, shi ma kaza kaza ɗin haka fa yake. Sai jahilai su ɗauka sai su yi naƙalin daidai nan, sai su ce a ya zagi Ibn Taimiyya. Bayan a ƙa'ida ta ilimi yadda zaka san jahilai ne, in aka samu zantuka guda biyu da mafhumi da mantuƙi, wanda ake ƙaddamarwa a babin tarjihi shine mantuƙi. Aka ce yanzu gashi a cikin zantukanka sai ka furta abu ƙarara, sai kuma aka fahimto wani abu daban a cikin maganarka, to a babin tarjihi za a rinjayar da wanda ka furta ne ƙarara. Shine ƙa'ida. Kuma wannan ƙa'ida ce ga ɗaliban ilimi sun santa, shine la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatul mantuqi. La ibrata bil mafhumi, ba a izina da mafhum, abinda fahimto shi akai a yaushe, inda mu'aradatul mantuqi, in ya ci karo da abin da aka furta.
Wannan cewa ka yi kaza ne, sai wani kuma ya ce ya fahimto kaza daga cikin zancenka. To wanda za a yi amfani da shi a ka'idar ilimi, wanda ka ce kaza ne. Ibn Taimiyya ya riga ya bayyana aƙidarsa a cikin Lamiya da ya nasa: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ya riga ya bayyana. Da haka dukkanin wani wanda zai zo ya ce Ibnu Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali, jahili ne. Dan ya ce ya sa'ili, ya mai tambaya ta, an mazhabi, game da mazhabata, wa aqidati, da aqidata. Sai ya ce ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, ya ce isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ya ce saurari zancen wanda ke bin diddigi, ke tantancewa a cikin maganarsa. Sai ce la yansani. Dan ka gane wannan ita ce aqidar Ibn Taymiyya yana raye, bayan baya raye wannan ce aqidar. Sai ce la yansani, baya zance na biyu, wala ya tabaddalu, kuma ba zai canja abin da ya faɗi ba. Me ya aqidarsa? Sai ce hubbu sahabati, ya ce san sahabbai. Dan ka gane kowane sahabi ya shiga ciki. Sai ce kullihim, ya sa da lafazi wanda zai ma taukidin fasan sahabban gaba ɗayansu. Ya ce hubbu sahabati, san sahabbai, kullihim, baki ɗayansu, in ji Ibn Taimiyya. Ya ce li mazhabun, mazhabata ne. Ya ce wa mawaddatul qurba, ya ce san kuma ahlul baiti shine wa mawaddatul qurba. Ya ce biha atawassalu, ya ce ina tawassali ne da san ahlul baiti. Bittifaqil muslimina, sayyidina Ali yana cikin ahlul baiti. Da ijma'in duk malaman duniya, da na shi'a da na sunna gaba ɗaya, sayyidina Ali yana cikin ahlul baiti. To Ibn Taymiyya ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Shi yasa malaman ku jahilcin su yana bayyana yayin da suka je suka ce Ibn Taymiyya ya zagi sayyidina Ali. Shi yasa in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, amma ku daina ha'inta al'umma, kuna ha'inta kanku, ku bata ku wannan. Shi yasa dan haka na wani cewa wai ko kaza ya ce kaza, tsa'in dan sa ma ka tabbata jahili ne, ka tabbata jahili ne. Ba ni da lokaci na warware wannan jahilcin da shirman, ina da lokaci na abubuwa masu mahimmanci. Tsa'in danna ma ka tabbata jahili ne, tsaya ka ji. Afuwan fa, kuɗin yaƙuri. Tsa'in danna ma ka tabbata jahili ne, ba wai na ce jahili.
Haka ne.
Banda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ba masu.
Malam Mustapha, kana ji na? Kana ji na? Kana ji na, Malam Mustapha? A nan ina ga yana da kyau in nuna maka kamar yadda ka ce banda Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa yana iya yin kuskure. Ba haka ba ne? To ga yawa, ga al'uqudu durriya a ciki suna cewa Ibnu Taymiyya bai taɓa yin laifi ba.
Kaga yadda zaka hango jahili ne. Shi yasa nace abin da kuke faɗi wai a ciki suna cewa Ibn Taymiyya bai taɓa yin laifi ba, wa ya faɗi? Suna cewa su suwaye? Su suwaye? Shi yasa nace tsantsar jahilci kuke bayyanawa. Tsaya ya ƙara faɗi ka ji suna cewa wa yake faɗi. Ai ko a ruwaya in ka ji an ce ruwiya bisighati tamrid, ka san cewa ba karɓaɓɓe ba ne, bai inganta ba. Suna cewa su waye suke cewa? Tsaya yi bayani.
To ga yawa, ga al'uqudu durriya a ciki suna cewa Ibnu Taymiyya bai taɓa yin laifi ba. Me za ka ce?
Wallahi kowa ya yi ƙarya, kowa ya yi ƙarya.
Manyan malaman ku ne fa.
Kaji jahili, manyan malaman ku ne. Su waye su manyan malaman? Su waye? Shi yasa na ce masu bibiyar ka, ina ganin ko da akwai 'yan ɗariƙa ba da hankalinsu suke aunawa ba. Shi yasa wannan abin naka zan zo ina bayani, in ka isa cewa za ka yi gashi Ibn Taimiyya ya faɗi da kansa. Sannan kuma yanda nake ƙara wannan ganewa ku jahilai ne da ku da malaman ku, in kuka shiga cikin al'uqudud durriya, duk abin da zaka ji an faɗi ga Ibn Taimiyya, asali in ka bi diddigi su wannan sufaye ne masu mummuna aƙida da guluwi irin naku. Zaka ga hatta Ibn Abdulhadi A cikin littafin Al'uqudud Durriya babi ya guda ya ce ma katabahu ulama fi wafati Sheikh. A ciki duk ya ka irin wa'annan abubuwa, abinda malamai suka rubuta dangane da wannan ɗin Ibn Taimiyya, malamai suka rubuta. Shi yasa ka kawo ɗan aƙidar Ibn Taimiyya. Ko za a yayi haka, ko za ya shiga cikin Madarijus Salikin, ya shiga ciki ai a cikin Babul Firasa, ya ce gashi wannan, wato gashi Ibn al-Qayyim yana cewa Ibn Taymiyya ya san gaibu. Da yake ɗalibinsa ne, ai na shiga, ai na ba da amsa. Ka je ka bibiyi karatu na ka ga yadda ne masa kaca-kaca na bayyana jahilcinsa, wai saboda Ibn Taymiyya ya ce kaza, ya ce kaza, har ya rantse su 70 da kaza, saboda ya yanda na bayyana jahilcinsa ƙarara. Ka je ka koma gefe ka ji. Amma yanzu ka fito ka ce wai ka ji fa yana yin magana. Ya kamata ku ringa auna da hankali. Wato ka ƙaryata malaman ku, suwaye malaman nasu? Cewa an faɗi wai ya ƙaryata wai kai Allah da ya sa mu dace za ku.
Na'am.
Wanda ya kuskure dole za a faɗi kuskuren shi, ko wane ne.
Eh, haka ne.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ba masu ne.
Malam Mustapha, kana ji na? Kana ji na? Kana ji na, Malam Mustapha? A nan ina ga yana da kyau in nuna maka kamar yadda ka ce banda Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa yana iya yin kuskure, ba haka bane? To ga yawa, ga Al'uqudu Durriya, a ciki suna cewa Ibnu Taymiyya bai taɓa yin laifi.
Kaji a ciki suna cewa, wa yake cewa? Shi yasa masu bibiyar sani ban ɗauke su, wallahi yan ɗariƙa ban ya ɗauke su masu hankali ba, dan ba sa auna da hankali. Tun daga kafin ma ya ma gama kai ka san ƙarya yake.
Ba. Me za ka
Wallahi kowa ya yi ya ƙarya, kowa ya yi ya ƙarya.
A manyan malaman ku ne fa.
Kaji manyan malaman ku ne fa, su waye? Ka ce wane ya ce in ka isa.
Ya kowa ya yi ya ƙarya, babu wanda zai kuskure ba Annabi ba.
Ba wanda har Ibnu Taymiyya yanzu yayi kuskure.
A'a, Ibn Taymiyya ba masu ne bane ba.
Eh, gaskiya ne, dama ni haka na ɗauka. Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Zai iya daidai, zai iya kuskure.
Yawwa, ga gashi nan kana ji. Eh, gashi kana ji, a cikin Al'uqudud Durriya, bari ka ji abin da suke cewa.
Kaji abin da suke cewa, wa yake cewa?
Ka ce madat tahirul aswab, madat tahirul aswab zul ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. Tunda Ibnu Taymiyya yake bai taɓa yin laifi ba.
Wallahi ƙarya ne.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi. Kana masalafi kana ƙaryata Ibnu Taymiyya.
Kaji wai kana basalafe kana ƙaryata Ibnu Taymiyya. Shi Ibnu Taymiyya shi ya faɗi. Shi yasa na in kuka ji ciki jahilcin ku ne yake bayyana. Littafin Al'uqudu Durriya littafi ne na tarih. Duk ɗalibin ilimi ya san malaman tarih. Dole kullu ma habba wa dabba, duk abin da suna sawa ne a ciki, sai dai kai da iliminka ka tantance. Kuma a ƙa'ida na tarihi, da abin da aƙidarka ne da ba aƙidarka ba, da abin da ka yadda da shi da wanda baka yadda da shi ba, dole ka kawo in dai waɗansu da sunan malinta sun faɗi. Ka ɗauko maganar Ibn Abdulhadi ka ce shi ya naƙalto Ibn Taimiyya ya ce bai taɓa laifi ba. Asali in ka bibiya, shi yasa masu bibiyarsa, dan ni ba ni da lokaci wallahi. Ɗazu kawai ina zaune, ina shiga kawai sai na ga ashe wani ne ma ya fara turo min. Kawai sai na ga ashe wai ya ce wai shi wai bai san Alkanawi ba. Sai na ce to ba raddi zan masa ba, dan ba ilimi yake faɗi ba, amma yana da kyau in zo na haska wa duniya ta fahimci cewa daman addinin su addinin ƙarya, shi ma a kai yake. Shi yasa kawai, amma ni ba raddi a ne masa ba, saboda nan ba karatu yayi ba. In karatu yayi me yaci? Amsar da zan bayan na wannan, masu bibiyarsa ku yi haƙuri. Amma da Allah in ya ƙara ɗauko Al'uqudu Durriya, ku ce in ya karanto ya ce gashi yanda kaga yana yi bisigatit tamrid, an ce an yi kaza an yi, ku ce ya gaya muku wa ya faɗi wannan kasidar, wa ya karanto ma tarjamarsa, me alaƙarsa da Ibn Taimiyya. Galibin su sufaye ne wanda sun yi adawa da Ibn Taimiyya. Bayan Allah ya karɓi rayuwarsa sai suka yi nadama, ta bayyana gare su cewa babban malami ne, sai suka koma yi masa yabo. To wannan gurguwar fahimtar da suke da ita da mummuna aƙida da guluwi da ƙetare iyaka suka ɗauka suka ringa wa Ibn Taimiyya.
To yanzu kai saboda ka fi kowa adalci sai ka nakalto abin da suka ce, sai ka zo ka ce ai Ibnu Taymiyya ai ya ce kaza ko an ce kaza. Sannan kuma a aqidan mu ai mu mun ji abin da zaka gane. Me yasa yanzu ku falalolin shewunan ku na ƙarya da za a ce shehu yayi kaza ko shehu yana da kaza, da bakin ku ku ake ji, ta bakin ku yake fitowa. Sai ku zauna ku ce Shehu Ahmadu Tijjani kaza. Mu ka taba ji mun fito abubuwan da kuke caga su a cikin littattafan mu mu ce ai Ibnu Taymiyya kaza? Ka taba jin wani ahli sunna ya zo ya zauna ya ce kawai tarihin falalar ko karamar Ibnu Taymiyya, ya zauna yana ta sirni ƙoƙariya kamar yadda kuke? Kaga kenan mu koda a kaddara ma akwai a cikin littafin, kaga ba mu yadda da shi ba kenan, tunda ba a ji daga bakunan mu. Amma ku da yake aqidar ku ne kun yadda da shi kuma kun kudirce haka, haka ake ji. Da haka wannan shine abin da zan ce kawai. Akwai babban abokina kuma in ce amini na kuma malami na, duk da yake cewa kila ko ya ce a'a, wanda na ga ya kirawo, wato Mala Albayisi, wanda Mala Albayisi kai ne na ƙarshe, na yi alkawarin zan kira ka. Allah isa kana live. Kawai zan ban ma abin ne kai ta zantukanka. Da Allah wanda yake bugowa a nan ya daina bugowa a nan. Kun ga dai yanzu abin da muka tattauna a nan, shi wancan da ya ce bai sanni ba. A yanzu so nake wani daga cikinku ya ƙara fitowa, ko Koza ka fito ka ce baka san Alkanawi ba, ko ka ce abin da Alkanawi yake yi baka ji, ka fito ka faɗa haka. Kai ma sai na zo nema tsirara. Yawwa, ka fito ka ce kai ma baka san Alkanawi ba, ko ka ce duk abin da Alkanawi yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Dan tsaya minti ɗaya shek. Ko ka fito ka ce duk abin da Alkanawi yake kai ko ka ce baka saurara, baka bibiya. Ka fito ka ce haka, ko ka ce baka san ni ba. Kai ma sai na zo nema tsirara a gaban jama'a. Kai wallahi ko prop ba zai ce bai san Alkanawi ba. Yau dan haka in ma za ku daina ƙarya, ku daina ƙarya. Yau in ma za ku dai kuma duk ɗaliban prop waɗanda kuke bibiyarsa kun san Alkanawi ko waye ne, kun sani. In kuma kun isa ku fito, ko prop ɗin ya fito ce bai san ni ba, wallahi sai na tabbatar da ya san ni ne kuma da hujjoji kamar yadda ne wannan tsirara. Ya fito ya ce bai sani ba. Shi yasa ni ba dan ku nake ba, ina yi ne dan al'umma. Kada wai ku zata cewa a'a saboda ku ba ku yi min raddi ni ba zan muku raddi ba. A'a, wanda na ga ba jahili ba ne, yawa wanda na ga ba jahili ba ne ko bai kula ni ba, saboda haƙƙi ne na al'umma mu fito mu yi musu bayanin addinin gaskiya. In ka ɓatar da su mu ɗora su akan hanya, ni zan fito in ma raddi ko kai baka ambace ni a bakinka ba, amma in ka isa. Amma ku wa'annan da na fito na ce jahilai ne, na ajiye ku a gefe ne. Yawwa, amma in dai ka isa ka fito ka ɗora jama'a akan ɓata, wallahi sai na yi ma raddi. Shi yasa wannan shine ko za kai ma ina jira ka fito ka ce baka san Alkanawi ba, ni kuma zan zo in ma tsirara kamar yadda ne wa wannan. Ana jin Alkanawi a bakinsa ƙiri-ƙiri, amma ka fito ka yi ƙarya. Haka daman kuka gada addinin ƙarya. Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne. Mala Albaisi, assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wallahi mala To wallahi Mala Albaisi, kai sauri ka gama dan lokacin sallah yayi.
Malam Kanawi, barka da aiki.
Dan haka kai bayani.
Na'am.
Ba matsala ma na tashi. Ina
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, kai bayanin ka.
Na'am, da yake a su mabiyan waɗancan ɓangare ɗin mafi yawansu a makance suke, ba karatu ake koya musu ba sai hauragiya. To ba abun mamaki ba ne dan shi mara tarbiyya ɗin ya zo a yanayi hauragiyansa, su kuma sun ɗauka karatu ne. Ba za ka gane cewa shi wannan da ake cewa jahili ne kuma gogaggen maƙaryaci ne kamar yadda malam ya kawo a hujjoji, ba za ka gane haka ba sai kana da ido, komi ƙarancin ido ɗin a wajen karatu ko a fage na karatu. Domin zai yi wuya su zo su yi magana na minti 10 wallahi ba su kanta maƙarya ba. Zai yi wuya minti 10 ya yi yawa ba su yi ƙarya, ba su yi khiyana ilmiya ba, ko kuma ba su yi ƙazafi Ko cin mutunci ko sun taɓa shaksiya ba, musamman shi wannan mara a tarbiyya din, wanda a masu bibiya sun sha ji mun faɗa cewa a irin haka ne je taɓo abin da ya fi ƙarfinsa har aka ɗauki mummunan mataki a kansa. To shi wancan wanda ya kira cewa wai Malam Alkanawi ya amsa masa, wai Malam Musa Asadus Sunnah hafizahullahu ya yi program, Malam Munir ya kira wa, ai Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya fahimci wane ne Munir. Munir ko bai da ta cewa ilimi, bai da wani ido, bai sanya ake tattaunawa ba ma. Saboda idan ka duba a tattaunawan da suka yi akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, zaka fahimci Munir ko gabaki ɗaya ma kamar an ɗaga shi a bacci ne aka ce zo kai tattaunawa. Bai shirya ba gabaki ɗaya, ya makalkale a wani guri ne wanda kuma abin dariya, wala yaro dan high Islam idan ya ga tattaunawa zai ce kai, an yi wannan ko ba rubuta masa aka yi ba, ko ba biya masa aka yi da safe ba, da yamma ya zo muƙabala. Saboda ta yaya za ka ɗauko a wata fahimta daga wani malami wanda shi malamin ga fahimtansa nan, duk malaman da za maraji'unka da ka ɗauko wannan fahimta ɗin, fahimtan da suke da shi ya sa ba fahimtanka, kuma ka dinga istidlali da shi? Kaga wannan akwai abin a dariya. Da wannan Malam Musa ya fahimci cewa a wannan ba ɗalibin ilimi ba ne ma balle a kira shi malami. Don haka sai dai a bar wa almajirai a ci gaba da tamola da shi idan ya yi wani giggiwa ya shige cikin ilimi. Shi kuma wannan da ake cewa wane ne Abul Fasadi mara tarbiyya, malam wani a bar mun shi kamar yadda masu bibiya suka roƙa da Allah a ci gaba da karantar da al'umma, a ci gaba da bayyana gaskiya. A bar mun shi, zan ci gaba da tamola da shi, zan ci gaba da wujijjiga shi, insha Allahu zai gane cewa a wato ɗaliban sunna a shirye suke, wato a ɗaliban bidi'a ne kullum sai hayaniya da ƙazafi da khiyana ilmiya. Saboda haka muna addu'an Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe ku.
Kuma abu na ƙarshe, kamar yadda muna cewa mara tarbiyya, mara tarbiyya, yana da kyau mu ɗan danna muku ku ɗan ji ta inda muka samo kalmar mara tarbiyya. Yana da kyau, saboda wa'yansu suna ganin cewa a'a, cin mutunci muke ko a'a. Ya salamu, kai akwai akramukallahu, wallahi inna lillahi wa inna. To ku yi haƙuri dai, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya sa malam yana kan layi. Malam ya kirawo, Malam Kakisu Ramadan ya kirawo, yana da kyau to shi ma a bashi wannan, amma ni ba zan ce komai ba, shi ma yana gamawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, shingin minti 6 muke da shi, don haka malam duk bayanin da zai yayi a taƙaice. Shingin minti 6, time din sallah yayi a nan.
To, ina so, hello?
Eh, ana jin ka malam.
Malam Albahi Sidin ya sauka?
Eh, shi ya sauka, ya sauka.
To, masha Allah. Wato abin da nake ta abin nan. Na je wani waje ne, yanzu sai na buɗa na ga kana program ɗin. Me yake faruwa? Wato, akan waɗancan marasa tarbiyyar ne ko?
Eh, akwai wani wanda ya ce wai bai san wai Alkanawi ba. Shine wai shi bai A'a, ka san cewa haka.
Wane ne shi?
Akwai dai wani wanda wai ya zo ya ce wai shi bai san waye Alkanawi ba kaza, to sai na ɗauko bidiyonsa na ana jin kalma Alkanawi a bakinsa. Shine ai ce dama addinin ƙarya ne.
Ai, kaga, Aka rawa kallahu. Da ne maka ta mai gaba ɗaya. Ai ko babban shehun su ya san Alkanawi.
Eh, a wake na malam?
Babban shehun su da suke takama da shi, wanda suke takama da shi kololuwa na Baucin, ya san waye Alkanawi. Ai yanzu duniya, kaga abinda shi mutum ake faɗa, duniya ta zama ɗan ƙaramin village. Kana ji?
Ana jin ka malam, ana jin ka.
Wato duniya ta zama ɗan ƙaramin village. Kuma Malam Alkanawi, wallahi tallahi ina gaya maka, ba wai alfahari ba ko kuma wai ziga ko abin nan, alhamdulillah, wallahi tallahi muna godiya da yanda ɗalibai suna ta yaye ɗalibai.
Waɗanda ba sa jin fargaba ko ɗar suka tashi daga bacci suna neman duk wanda zai lakuce wa sunna hanci. Shi yasa idan ka lura da ya riga maka wasu abubuwa da Allah da za ku lura da shi, kuma da Allah ku dinga sa waɗannan abubuwan nasu ba ainaiko a kan idan ku kuna kallon su. Manya-manyan malaman sunna ba abin da muke yi sai karantarwa. Alo, kana jina?
Eh, ana ji malam, time yayi dai.
Yanzu idan ka ɗauki da Sani, su manya-manyan malamai har waɗanda suke matsakaita ɗin nan ma, wallahi duk waɗannan rudud ɗin ba shine aikinmu ba.
Na'am.
Wallahi kyankyashe ɗalibai muke yi, iya kyankyashewa. Yanzu kaga alhamdulillahi wannan zama na azara ɗin nan, auren nan da na yi kwanan nan, wallahi in kaga yadda ɗalibai suke tururuwa da kuma inda ɗalibai suke ta jin daɗi saboda an zo za a ci gaba da karantar da sunna. Wato abubuwa ne guda biyu. Daɗin da nake ji kullum idan na hau social media na hange ka kana raddi da waɗannan yaran 'yan bid'a ɗin, wallahi sai na ga raddin da kake yi ko billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Prof Makari, wannan raddin da kake masa wallahi bai isa ya kwaci kansa ba, wallahi bai isa ya kwaci kansa ba. Saboda haka abubuwa ne waɗanda suke rana ta fito ta hannu zai iya kare ta ba. Kuma dama ita gaskiya haka take, duk lokacin kai riko da gaskiya to wallahi tallahi ba wanda zai iya jijjiga ka. Waɗannan abin da yasa suke cewa ba su san ka ba, malam, mitin suka yi. Akwai wanda ya gaya min mitin din da suka yi, suka ce da shi wannan shi waye, Abul Fatahi ne yake da suna, da kuma su wannan su Junaidu din da ai saboda ai duk wani ranan naji wani ya ɗauko yana sharhin wannan muƙabalar taku, saboda duk wanda ya ji muƙabalar nan ya san cewa ya sha wahala, shi yasa kayi kace-kace da shi tunda zuwa yi ya gamsar da kai akan wata qadiyya, kuma abin ya ƙi gamsuwa. Alo?
Hello, ana ji malam.
Yawwa, abubuwan da ya ɗauko don ya gamsar da kai akan wannan kadiyar ganin Allah ɗin nan ya kasa gamsarwa.
To. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Sai suka ga cewa to tun da wannan karan da aka yi da kai da Junaidu, to wallahi ba za su bari a ƙara karo da wani ba, ba za su bari ba.
Allah ya sa.
Saboda haka babu wani wanda zai
Eh, akaramakallahu, akwai time yayi malam, kuma gashi nan ana ta wannan dan an shigo za a kiran sallah, ba matsala. Wannan dai shine, wannan shine nan muka kawo ƙarshen abin. Da haka yanzu wa'anda suka ce shi mai shi wai bai san Alkanawi ba, kun ji in ni ne ƙarya, kun ji in shi ya ƙarya, kun ji. Kuma kamar yadda na sa topic ɗin haka suke: ku yi wa Allah ƙarya, ku yi wa manzan Allah ƙarya, ku yi mana ƙarya. Kai da ka faɗi wannan, dama haka addinin ka ya gina akai. Shi yasa Imamu Suyuti ke cewa sharruhun sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Allah ya shirye ku, amma wannan ba hanya bace. In dai kuna so a gane, ku ba da hujja, banda sharri, banda ƙarya, ku faɗi abin da yake haka ne. Kar ku yi ha'inci wa ilimi, ku tashi ku nemi karatu nema na haƙiƙa, kar ku naɗa kanku a malamai, sai ya zama na cewa kuna samun mabiya. Amma dukkanin mai bin ku a matsayin kuna kare ɗariƙa, wallahi sai dai jahili ko wanda ke son zuciya. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata.